Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Muna yi wa Sheikh Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau 11 ga watan 8 shekara ta 2024, wanda ya daidai da 6 ga watan Safar hijira 1446. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Akramakallah, mai tambaya ta farko ƙorafi ta kawo, take cewa shekarar ta 12 da mijinta, so amma bayan shekara 2 sakamakon rashin jituwa da ta samu da abokiyar zamanta sai suka fara samun matsaloli da shi, komai ta masa ɓangaren abinci ba zai taɓa yabawa ba, sannan idan ta masa laifi sai ya ta goranta mata, sannan ya ce musu duk wacce ta samu ciki sai ya ɗauki mataki a kanta, sannan ta ce baya gamsar da ita, sannan in yana da ra'ayin mace ta ce zai kira ta ta zo ɗakinsa, in ya gama abin da zai kawai zai ce ta tashi ta fita. Shi ne to take neman shawara.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan fili namu na amsoshin tambayoyi da kuma bawa ma'aurata shawarwari akan al'amuran rayuwar aure da zamantakewar yau da gobe na iyali. Muna kashi na 23, zama na 23 kenan a wannan rana mai albarka. To yau ga abin da muka fara cin karo da shi. Ɗaya daga cikin ma'aurata tana cewa shekarar ta 12 da mai gidanta, amma bayan shekara 2 da suka wuce ta samu canjin rayuwa da shi. Ta lissafo wasu abubuwa wajen guda huɗu wanda yake yi mata, tana neman shawara. To na farko dai baiwar Allah, tun da kika shekara 12 da shi bai yi miki waɗannan abubuwan ba, sai yanzu bayan shekara 12 ko bayan shekara 10 sai ya canja. To kafin a ɗauki wani mataki, to ya kamata ki bincika ke ma ɗin baki canja ba, baki canja halinki ba, baki canja mu'amalarki ba, baki canja tsaftarki ba, baki canja kulawarki ba, baki canja ɗabi'arki ba, baki canja ladabinki da biyayyarki ba. Mutumin da ya haƙuri da kai ya zauna shekara 12 baka kawo ƙararsa ba, baka kawo ƙorafinsa ba, sai bayan shekaru 12n nan ko shekaru 10 sai ya canja maka. To wai aka ce wai da walakin goro a miya. Idan an ga goro a cikin miya to akwai wani abu. Ruwa baya tsami banza, in ji Bahaushe. Duk lokacin da ka ga ruwa ya yi tsami to akwai wani matsala. To nan matsalar zai iya yiwuwa ko dai daga gare ki ne, ke kika canja shi yasa ya zo ya canja miki ba, ba kuma ina goyon bayan canjawar da ya miki cewa daidai ba ne, ba haka nake nufi ba. Amma dai akwai abin da Larabawa suke cewa albadi azlam, wanda ya fara abu shine ya fi zalunci. Ko dai kin canja masa yanayin rayuwa shi ma ya canja miki, ina jin tsoron haka. To kuma zai iya yiwuwa kuma daga ɓangarensa ne shi kawai ya fanɗare ya canja, wataƙila ba mamaki ko aure ya ƙara malam.
Dama haka ta faɗa.
Yawwa, to kaji ya ƙara aure ne. To a wasu mazajen idan suka ƙara aure, ina so na yi wa mata bayanin wannan su fahimta gaskiya. Wasu daga cikin mazajen idan suka ƙara aure to suna canja ɗabi'arsu, ko sun sani ko ba su sani ba. Dalilan canja ɗabi'ar su ne kamar haka. Ko.
Ko dai ɗoki saboda ya yi sabon abu. Wani namijin in ya yi sabuwar amarya, to dole sai an gane ɗokinsa da ainihin wato rashin ittizan, rashin daidaitonsa da rashin adalcinsa. Me yasa? Saboda yanzu ya samu sabon abu. Ke kin zama tsohuwa, kin zama ƙwallon mangwaro, in an sha a jefar. To tunda ya samu sabuwar amarya, to bari ya canja miki mu'amala. To sai ki haƙuri. Dama wannan ɗaya daga cikin dalilai da ya sa mata, ɗaya daga cikin sababbai ko dalilai da ya sa mata suke ƙin, suke ƙyamar a yi musu kishiya. Ina so ka fahimci wannan. In ka ga mace tana bala'i kada a yi mata kishiya, kada a yi mata kishiya, to akwai wannan abun da suke tsoro. Saboda mazan suna canjawa gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
To kaga tunda yana canjawa, tsakani da Allah dole ta yaƙe shi akan kar ita ma a zo a yi mata kishiyan nan, a zo a canja mata mu'amala. To wani lokacin kuma yanayi yakan sa mijin ya canja. Idan wata an mata kishiya, sai kaga kishiyar da aka yi mata ta fi ta tsafta, ta fi ta sakin fuska, kishiyarki ta fi ki walwala da miji, amaryarki da aka kawo miki ta fi ki iya abinci, ta fi ki sakewa miji, ke har yanzu zafin kishi yana damunki. Baƙin cikin auren da aka miki har yanzu bai sake ki ba. Kuma galiban ita fuska tana nuna abin da ke cikin zuciya ne. Da haka dole mijinki ya canja. Dole ɗabi'arsa ta canja, automatically zai canja saboda ke ma ɗin kin canja masa. To shi yasa kullum muke cewa ku yi haƙuri, ku kai zuciya nesa, kuma ɗoki ne na namiji, ki zuba mai ido. Duk namijin da ya aure yake giggiwa ko yake ɗoki saboda ya yi amarya, ki zuba masa ido, ki bashi lokaci. Bai da bambanci da wanda ya sabon takalmi yake ta sa shi yana ɗokin saka shi, ko ya yi sabon agogo yana ɗokin saka shi, ko ya yi sabon gida yana ɗokin zama a ciki. Ba za ka iya hana mutum ya yi sabon abu, ba za ka iya hana shi ɗoki akan abun ba. Ba ƙaramin namiji ne yake iya cijewa ya daure ya yi sabon aure amma ba a gane zumuɗinsa akan wannan sabon auren da ya yi ba. Ku yi musu uzuri, ba wai don abin da suka yi daidai ba ne. To sai mu dawo kan abubuwan da take cewa yana yi mata. Na farko ka ce baya mata me?
Baya gamsar da ita.
To baya gamsar da ita. To wannan yana da sababbai. Idan za mu yi abun duban adalci, wataƙila ko auren da ya mata ya sa ita ma irin abin da take masa ta ainihin wato a kwantar masa da hankali ba ta yi.
Eh.
Akwai yawan fushi, akwai yawan ɓacin rai. In dai akwai fushi da ɓacin rai da rashin kwanciyar hankali, namiji baya iya abunan ɗin mace yanda ya kamata. Ko kuma wataƙila ya ɗauke lokacinsa ya kai wa waccar, ya zama laifi.
Eh.
To sai ta yi ƙoƙarin ta dawo da hayyacinta ita, ta dawo wa da kanta matsayi, kuma ta rinƙa gaya masa lalle fa cewa yana cutar da ita, ta gaya masa. Sannan ta gyara mu'amalarta. Na sha faɗa wa mata, idan kuna son ku samu mazajen ku yanda kuke so, to su ga fuskar ku da mu'amala mai kyau da ladabi da biyayya. Wannan ina da tasiri wajen samun kyakkyawar mu'amala ta auratayya tsakaninku da mazajen ku. Ki wannan insha Allahu da kuma addu'a, Allah zai taimake ki. Tunda har ya je ya ƙara aure kam, to ai kin ga lafiyarsa ƙalau, kawai dai an dai samu wata matsala ne. Sannan kuma akwai matsalar
Ya ce duk wacce ta ɗau ciki wai zai ɗau mataki a kanta.
To wannan kuma kun ga wannan babbar masifa ce. Wai duk wacce ta ɗauki ciki zai ɗau mataki a kanta. To kar a ba shi haɗin kai, kuma kada a goyi bayansa. Sannan kuma kada a yi masa ɗa'a. Ku je can shi, idan mai gida baka son ɗaukan ciki, ka ƙaurace mana.
Shi kenan.
Shi kenan kawai. Duk namiji, ga wani formula zan baku, ga wata ƙa'ida da nake so in baku ya ku iyaye mata. Duk namijin da yake yaƙar ki akan kada ki ɗauki ciki, ki ce to ya ƙaurace miki, ya haƙura da mace. Abu na biyu, ya je ya yi kansa fiɗiya. Ai zai iya zuwa ya fiɗiye kansa ai. Sai ya je asibiti a fiɗiye shi. Wannan zalunci ne. Wannan rashin sani ya kamata ne, kuma wannan rashin ilimi ne da jahilci.
Wai namiji wai ya buɗe baki wai ya ce wa matarsa wai in ta ɗau ciki wai zai ɗau mataki a kanta. Ai cikin ba ruwan randa ba ne ake zuwa ake shan sa. Ai cikin ba zuwa ake siyan sa yalan bello ba ne a kasuwa da ake siya. Allah ne yake kaddarawa. Sai ku ce da shi sai ya ɗauki mataki akan Allah da ya kaddara. Dan Allah ne yake kaddarawa. Ku rabu da shi kawai, in dai zai zo ya alaka da ku shikenan kawai ku rabu da shi. Allah ne ya kawo kuma Allah ne zai tsare. Bai halatta a yi masa da'a akan wannan ra'ayi nasa wanda yake ra'ayi ne na kuskure, ra'ayi ne wanda ke ba daidai ba. Yawwa, shi tsarin iyali ɗin nan da kuke gani malamai sun yi bayani yaushe ake yin sa yaushe ba a yin sa. Da haka mu ba a gaya mana wata larura ko wata matsala da yake da ita ba. Yawwa, kawai hanawa zai yi. Da haka ba da dalilin za a ba shi shawara. Kuma idan ya matsanta, duk namijin da ya matsanta cewa mace ba zai haihu da ita ba, to kina da zaɓi. In kin ga za ki iya zama da shi a haka a wannan ƙasƙancin, ba zai haihu da ke ba, amma zai je ƙaro wata amarya ya ci gaba da haihuwa, ke ɗin ne ba a son 'ya'yan da ke. In kin ga za ki iya zama babu haihuwan a haka, shikenan ki je ki ci gaba da zama, kina da 'yanci. Idan ko ba za ki iya ba, ki ce ba ki takarda ke sallame ki. Duk namijin da zai hana mace haihuwa tare da shi, ko dai ta iya haƙuri ta jure a haka ta bi shi, da daɗi ba daɗi ya zalunce ta, ta je ta yi haƙuri. In ko ba za ta iya haƙura ba, tana son 'ya'yan nan, to ta fita daga gidan, ta je ta auri mijin da za ta samu haihuwa tare da shi. Sai kuma matsala ta uku.
Da ya ja da an zo ɗakinsa inda ya gama abin da zai ce kawai a tashi a tafi.
Sai kora. Ka wannan mutum yana da wulaƙanci wallahi. Allah dai sauke kawai. To wannan kuma babu insaniya a ciki. Eh, babu insaniya. Kawai rayuwar ana yin ta ne ta biyan buƙata da sha'awa. Gaskiya mijinku yana buƙata a yi masa wa'azi, yana buƙata a faɗakar da shi. Ina ba ku shawara, idan akwai wani malamin addini a kusa da ku da yake ganin kimarsa da darajarsa, to ya kamata a haɗa su su ɗan zauna.
Da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ita ma mace ce take tambaya akan sana'ar online da ake yi. Ta ce takan ɗora abu a status ɗinta, so idan ta sami mai siya sai a karɓo masa, amma tana ɗora ribarta a kai. To ta ji kamar an yi fatawa an ce babu kyau. To amma ita wai uzurin da take bayarwa ta ce mahaifinsu baya ɗaukan nauyinsu yadda ya kamata. So iya sana'ar da suke kenan, kuma ga shi da mahaifiyarsa duka dai suke tare. Me shawarar?
To ko mahaifi dai baya ɗaukan nauyi ko baya kulawa dai, dole a yi sana'ar da Allah ya yarda da ita.
Yauwa.
Dole ne mutum ya nemi hanyar halal ya nemi kuɗi da ita. Ba ruwan Allah da cewa mahaifi baya ɗaukan nauyin ku ko baya muku kaza baya muku kaza. Duk abin da za ku nema, ittaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah ku kyautata wajen nema. Abu na biyu, online ciniki ɗin nan malamai sun yi ta bayani. Hadisin da ake magana akai, annabi ya ce wala tabi ma laysa indak. Akwai hadisi sahihi, manzon Allah yana faɗa, yana nan cikin Kitabul Buyu, malamai sun kawo shi babi na kasuwanci a cikin littattafan nan. Kada mutum ya sayar da abin da bai mallake shi ba ko abin da baya wajensa. Wanda zai ɗauki wata haja a cikin online ya tura, bai da ita a shago, bai da ita a store, ba kayansa ba ne. Sai a zo a yi ciniki har ya ɗora ribarsa. Sannan daga baya zai fita ya je ya farauto wannan kayan ya nemo shi a kasuwa. Wannan kasuwancin haram ne, bai inganta ba. Saboda hadisin wala tabi ma laysa indak, kar ka sayar da abin da baya wajenka. To idan kuna so ku inganta wannan kasuwancin ku na online, duk da na san 'yan kasuwa, wani babban ɗan kasuwa ya taɓa magana ya ce malam ya kamata a musu magana, mutanen nan sun kashe kasuwanci. Mu da muke da shago mun kama shago muna biyan kuɗin shago miliyan kaza a shekara, amma mutum yana zaune a gida kawai sai dai ta tura kaya ana kawowa yana sai da kaya ba tare da ya biya kuɗin shago ba. Sai dai a ce ya biya kuɗin hayan gidansa. To a nan gurin yanda abin zai zama daidai shine duk mai yin cinikin online to ya ƙulla alaƙa da wani shago na wani ɗan kasuwa. Alhaji, kayanka kaza da kaza da kaza, ba ni hotunansu. Zan zama maka dillali. Zan nemo 'yan kasuwa masu sayen kaya, za mu yi ciniki, ka min izini in ɗora nawa? Eh, na maka izini, na baka shi a farashi kaza, kai kuma ka ɗora. To a nan kun ga ba wala tabi ma laysa indak ba ne, ko ba haka ba ne? Kamar talla ne.
Kamar kayan shago ne aka haja ce aka bijirar da ita. Waye zai siya? Ko ba haka ba ne ba? Wanda ya siya sai a ciniki a farashi kaza. To me halaccin cin wannan kuɗin? Wannan datar ka da ka sa kai talla, da kuma lokacin da ka bayar kai rubutu akan bayanin kayan, da ma wayar da kake bugawa ake tattaunawa, to wannan shi ya halatta maka ka ɗora wani abu. Sannan kuma ai kai ma ka siye shi ne a wajen wani. Ya sayar maka shi a ₦100,000, kai kuma ka sayar a 115,000, 110, 107, 105. To kaga wannan kaya ne wanda yake kai ka siye shi a wajen wani duk da baka ɗauko shi ba daga shagon. To wannan irin wannan ciniki ko da an yi shi online ne ya halatta, ba laifi ba ne. Amma mutumin da bai da shago, bai da alaƙa da mai shago, bai yi magana da shi ba, kawai ya zo ya ɗauko wayoyi da kayayyaki yana ta sayarwa, sai ya karɓi kuɗin mutane ya zuba aljihu, da kuɗin shipping, da kuɗin ɗorawa a mota, kuɗin delivery, bayi da wannan kayan kuma bai je magana da kowa ba. Sannan zai shiga kasuwa ya je i nemo shi.
Bayan an turo masa kuɗin.
Bayan an turo masa kuɗin ya cire ribarsa, wannan zalunci ne. Wannan bai halatta ba. Kuma abin mamaki abin da suke, idan suka je kasuwa kayan ya haura kuɗin, wai sai a dawo a ce maka wai kuɗin wai bai kai ba.
Kuɗi bai kai.
Kuma alhali ya riga ya cire ribarsa. Wannan bai halatta ba, haramun ne. Da haka dole sai kun ƙulla alaƙa da 'yan kasuwa masu shago, masu kaya, da izinin su sai ku rinƙa ɗora kayansu. In ba haka ba, to ga yadda za ka yi, sai ka ce wane kaya kaza za a siyo ma, to zan je kasuwa zan nemo farashinsa nawa ne. Sannan kuma zan ɗora kaya, ai zan ɗora kuɗina, eh zan ɗora ribata.
Riba.
Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa don Allah malam ya ja hankalin mahaifansu, iyaye mata kenan, kan nuna bambanci tsakanin 'ya'yansu. Ta ce ita yanzu komai mahaifiyarsa za ta yi sai ta nuna bambanci tsakaninta da yayarta, kuma abin baya mata daɗi.
To, rashin yin adalci tsakanin 'ya'ya haramun ne. Manzon Allah ya ce ku ji tsoron Allah wa adilu baina auladikum, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Duk uba ko uwa da suka wayi gari suna nuna bambanci tsakanin 'ya'ya guda biyu ko uku, to lalle mutum sai ya shiga cikin wuta kuma sai Allah ya mai azaba. Da ku ji tsoron Allah, kar ku fifita wani wajen bayar da kyauta, kar a fifita wani wajen bayar da wani abu ko wajen kulawa, a kula da shi saboda shi an fi son sa, wancan kuma a watsa da kashinsa. Wannan gaskiya ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka iyaye ku ji tsoron Allah, masu zuwa suna kyautar wani abu su ba wasu 'ya'ya ba su ba wasu ba. Hadisi ya zo a hadisin Nu'man bin Bashir, Allah masa rahama, da sauran wanda kissar ta hada da su, baban shi da mamansa da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanda aka ɗauki gona aka ba wani ɗaya daga cikinsu, aka ba da gona, yake gaya matarsa cewa ya ba da gona wa ɗansa ɗaya daga cikin 'ya'ya. Sai matar da yake mai ilimi ne, sahabiya ce, sai ta ce ka ku gaya wa Annabi wannan? Sai ya ce bai faɗa ba. Sai ta ce ka je ka nemi Annabi ya shaida. Da ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shaida, manzon Allah ya ce a kulla waladika na halta, kowane ɗanka ka bashi gona? Sai ya ce a'a. Sai ya ce to ka tashi ka bani wuri, fa ashhid ala hada ghairi, ka je ka nemi wani ya maka shaida ba ni ba, fa inni la ashhadu ala jawr, ni ba na yin shaida akan zalunci, ni ba na shaida akan zalunci. Annabi ya fassara fifita wani yaro akan wani yaro ko wata ɗiya akan wata ɗiya, ya nuna wannan zalunci ne. Da haka iyaye waɗanda ba su adalci tsakanin 'ya'yansu to suna yin zalunci. Allah maɗaukin sarki ya ba su ikon gyarawa. Allah ya kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta ya kasance mai neman mata sannan yana shaye-shaye. An yi an yi ya daina da ita da iyayensa amma ya ƙi bari.
Subhanallah.
Ta ce in yayi yakan ci mutuncinta wata ran har da duka. Kuma sannan ta ce yana yi wa 'ya'yanta baki. Ta yi ta yi su rabu amma iyayenta sun ƙi a raba auren. Shi ne take so malam ya taimaka mata da addu'ar da za ta dinga yi. Addu'ar da za ta dinga yi wacce Allah zai ɗauke hankalinta a kan shi ya cire mata kishinsa yadda ko me ya aikata ma ba za ta shiga damuwa ba.
To, magana ta gaskiya, a wannan tambaya tana da sosa rai ƙwarai da gaske. In ka lura ka ambato wasu matsaloli da yawa a ciki.
Tana tare da mijinta na farko dai yana neman mata. Don Allah iyaye, ina so iyaye ku rinƙa sauraron irin waɗannan bayanai. Duk wanda yake da wata ‘ya mace ya aurar da ita a wani gida, don Allah ya rinƙa bibiyar wannan shirin, ya rinƙa jin irin abin da wannan al'ummar suke yi na wulaƙanta matansu da tozarta su da cin amanarsu. Yanzu wannan kaga ba ni sunan shi, na farko yana da neman mata,
Shaye-shaye.
na biyu yana shaye-shaye. Ga neman mata, ga shaye-shaye, laifi ɗaya wannan kaɗai ya isa a kashe aure da shi. Yana neman mata, yana shaye-shaye. Shaye-shayen nan kaɗai ya isa a raba aure da shi. Kuma babu cuta, babu cin amana da zalunci da miji zai yi wa matarsa irin wato neman mata. Wallahi ku ji tsoron Allah ya ku mazaje masu aure. Sannan iyaye ya kamata ku sani cewa bai don gudun kada auren ɗiyarku ya mutu. Wannan fa ba dalili ba ne da iyaye za ku bari ana azabtar da 'ya'yanku a cikin gidajen aure. Miji yana neman mata a ce wa mace wai ki yi haƙuri. Miji yana shaye-shaye a ce wai mace ki yi haƙuri. Miji baya ciyarwa a ce mace ki yi haƙuri. Akwai fatawar da aka yi mana har da duka yake yi.
Nan ɗin ma haka.
To kaji, yana neman mata, yana shaye-shaye, an ce ta yi haƙuri. Yana shaye-shaye, an ce ta yi haƙuri. Yana dukanta, kuma wai iyaye suna cewa ya haƙuri. Da wace aya da wace wani hadisi kuka je kuka samu wannan hukuncin? Na'am, za a ce ta yi haƙuri a matakin farko, a sa shi ya gyara halinsa. Ki yi haƙuri ko ya yi haƙuri, a ki yi haƙuri ya gyara halinsa, a yi masa faɗa. Amma an yi, an yi, an yi ya gyara bai gyara ba, kuma wai an zo an ce wai ba ni sunan shi, wai ta yi haƙuri. To haƙuri har zuwa yaushe tana zaune da mazinaci? Haƙuri har yaushe tana zaune da mashayi, ɗan giya, ɗan caca? Haƙuri har yaushe tana zaune da mutumin da yake dukanta? Da haka duk uba da ya bar ɗiyarsa take cikin wannan wulaƙancin ya shiga hakkinta, in wallahi sai Allah ya tambaye ku. Da haka shawara a nan, ni abin da nake gaya miki shine lallai ki dage mijinki ya daina shaye-shayen nan, ya daina neman matan nan, kuma ya daina dukanki. Kina da hakki a shari'a, ki nemi hakkinki, ya daina waɗannan abubuwan gaba ɗaya, sai ku ci gaba da zaman aure. Idan ku ba zai bari ba, to wannan zaɓi yana gare ki. In kin ga saboda 'ya'ya za ki iya haƙuri ki ci gaba da zama, saboda ka san suna da matsala. Wani lokacin an ce a bar auren sai shi ai akwai 'ya'ya. To in kin ga 'ya'yan kika fi so ki zauna, to sai ki haƙura ta dukanki, ya je ta shawo giya, ɗan ƙwaya, ki ta zama a haka, kuma mazinaci ya je zina, ya je ɗebo miki ciwo, ya zo ya kashe ki ma, ya sa miki cuta. Amma ni a fatawata, kuma ni a fahimta na, wannan mutumi dole iyaye su kira shi, su ja masa kunne, su yi masa faɗa ya daina, a bashi ya ci gaba da zama da ita. In ba zai daina ba, to a raba shi da matar. In 'ya'yansu 100, Allah zai kula da su. Wallahu alam. Muna miki addu'a Allah ya yi miki wannan masifa, ba ke kaɗai ba. Wato injiniya, ina so na gaya maka wani abu guda. Yawanci ka lura cikin tambayoyin da ake turo mana, daga cikin abin da suke yawan maimaituwa, Allah zai cire mata kishinsa. To ko dai malam tana son sa ne duk da haka ba mu sani ba.
Da alama ai dole ta kishi mai neman mata, matar shi dole ta yi kishi.
Eh? Gaskiya ne, mai neman mata dole matarsa ce kishi, ba wai tsananin soyayya ba ne ba. Tunda ai yayi abin da zai cire soyayyarta, soyayyarsa a cikin zuciyarta.
Gaskiya.
Ki ta addu'a, Allahumma inna hadha munkarun fala arda. Allahumma inna hadha munkarun fala arda. Ya Ubangiji, wannan munkarin abu ne, ban yarda da shi ba, bana so. Kuma ki ta addu'a, Allahumma inni aj'aluka fi nahrihi wa a'udhu bika min sharrihi. Allahumma inni aj'aluka fi nahrihi wa a'udhu bika min sharrihi.
Ka Allahu akbar. Malam, ka ga fa ita abin da take nema ma a bata addu'a. Tana zaune kenan haka.
Tana zaune.
To, Allah ya ba su yadda za su
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa shekara 2 da suka wuce ta siyi wasu kaya akan naira 22,000, sai ta ba da kuɗin har da kuɗin mota 2,000 a matsayin za a ajiye mata kayan, duk lokacin da za ta karɓa sai ta karɓa. To yanzu wai ta yi magana akan kayan, sai ya ce wai kaya sun koma 40,000, wai sun ƙara kuɗi. Ta ce saboda tsoron kada kayan su ƙara kuɗi ne ta tura kuɗin, ta ba da har kuɗin mota. To shine take tambaya, yanzu ta karɓi kuɗinta, shine take cewa za ta iya yin Allah ya isa ko kuma ta bar shi da Allah.
Tabbas za ta iya yin Allah ya isa don neman hakkinta. In ta ga dama kuma za ta iya barinsa da Allah ɗin. Shi ne dai Allah ya san ai. Idan ka ce Allah ya isa, ai ka bar mutum da Allah, ma'ana Allah ya isa, Allah ya karɓar maka hakkinka. Wato a nan yadda scenario abun, tsarin abun yake shine, ana sai da kaya 20,000, ta tura wa ɗan kasuwa kuɗin kayansa 20,000. Kaga ya sayar mata 20,000 har da ribarsa da ya ci a wannan lokaci.
A wannan lokacin.
Abu na biyu, ta bayar da kuɗin mota ko wanda za a ɗoro mata kayanta a kawo.
Na delivery.
Na delivery. Amma sai ta ce a ajiye mata kayanta, ba yanzu take so a delivering ɗin shi ba. Saboda watakila ko inda za a ajiye mata kayan, watakila za su canja gida, watakila ba aminci, watakila, watakila, watakila. Na'am, daman ana irin wannan yarjejeniya tsakanin 'yan kasuwa da masu sayan kaya. Mutum ya sayi kaya ya biya kuɗi sannan a ajiye masa. Ai tun daga lokacin da kika sayi wannan kaya ya kuma karɓi kuɗi, kaya sun fita daga mallakinsa. Da haka maganar ma ya zo ya ce kaya sun zama 40,000, ya zalunce ki kuma ya rena miki hankali ne. Inda akwai alƙali, akwai shari'a, ya kamata a kama shi wannan ɗan kasuwan a ƙwatan miki da hakkinki.
Ƙwarai.
Kuma wannan 20,000 ɗinki da ya dawo miki da shi, ya zalunce ki. Saboda me? Ya yi ciniki, ya samu riba da kayanki, ya miki kasuwanci da kayanki, don wannan kayan ba nashi ba ne. Yanzu kamar mota ne malam, mutum tana kana sai da mota, mutum ya sayi ta miliyan 10. Na turo maka kuɗi, sannan na ce ga naira 200,000 da kuɗin manta da kuɗin da za a tuƙo ta a kai min ita Yola. Sai na ce amma ana ɗan rikici a gurinmu, hanya ba ta da kyau, akwai fashi da makami. Ka bar motar nan, ba yanzu zan karɓe ta ba, duk lokacin da na tashi zan maka waya in ce a taho min da mota. Yanzu mota taka ce?
Ina.
Ba taka ba ce.
Ƙwarai kuwa.
Ta fita daga hannunka tunda an baka kuɗi ka riƙe. Sai kuma da na zo na ce a bani mota ta, wai suka ce wai mota wai ta zama wai miliyan 15.
Dala ta tashi.
Dala ta tashi, ina ruwana da tashin dala? To irin wannan zaluncin wasu 'yan kasuwa suke yi saboda ba ilimin addini kuma ba sa tambayan malamai. Da haka ba daidai ba ne, zalunci ne, kuma duk wanda ya saba yana irin wannan to ya sani cewa kasuwancinsa ba zai albarka ba. Amma dai kin bar shi da Allah ɗin yayi, za ki samu lada a wajen Allah insha Allah, a kiyama za a biya ki kayanki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta ya rasu, bayan ta fita daga takaba sai abokinsa ya ce yana son ta. Ta ce yana kulawa da ita sosai, yana da halaye masu kyau, sai ta ce amma ɗan bid'a ne. Shine take neman shawara ya za ta yi.
Ina ba da shawara ga duk mace da za ta yi aure, in dai kina so ki zama rayuwa mai daɗi, rayuwa akan musulunci, rayuwa akan sunna, to ki ƙoƙari ki nisanci auren ɗan bid'a. Duk matar da ta san wanda za ta aura ɗan bid'a ne, ma'ana baya son sunnar annabi, yana faɗa da sunna, za ku sha wahala da shi. Tunda ke 'yar sunna ce, ke kin fahimci bin annabi shine rayuwa, kin fahimci raya a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwar auren ku shine, to shi kuma fa akan bid'a zai ɗora ki. Ɗayan biyu ne, ko dai ki haƙura ki bi shi ki zama 'yar bid'ar ke ma, ko kuma ta gana miki azaba. Don haka shawara ta a nan gurin, ki haƙura da shi, ki roƙi Allah ya baki mai tacacciyar aƙida, mai ingantacciyar aƙida wanda za ku yi zaman lafiya, ba ɗan bid'a da zai zo ya ɗora ki akan bid'a ba, ki zo ki mutu Allah ya miki azaba ba. ‘Ya'yanki su zama ‘yan bid'a, ya mai da ke ke ma ki zama ‘yar bid'a. A'a, Ki nemi wanda yake yana kan rayuwa mai kyau, akan sunna, akan islamu sahiha, shine fi miki zaman lafiya. Allah ya ganar da mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana fama da yawan fargaba, damuwa da ƙunci da rashin kwanciyar hankali. Ta ce ko bacci mai nauyi ba ta iya yi. Sai ta ce don Allah a taimaka mata da addu'a, amma kuma ta ce wai ba ta wasa da azkar da karatun Ƙur'ani.
To, muna mata addu'a wannan 'yar uwa da take fama da wannan larura, rashin bacci da firgici da damuwa. Allah ya kawo mata kwanciyar hankali, mu ma Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Kusan dai yanzu akaramakallahu, mu dai a Najeriya kam ai yawanci ma duk a firgice muke. Ya kake dariya?
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne ba?
Kwanciyar hankalin take gaskiya ne.
Wallahi tallahi tsadar masarar nan da tsadar abin da za a ci, ai shi ma firgici ne wallahi. Haka za ka yi ta murgina. Ni ban dai san kai ba wallahi.
Duk ɗaya ne.
Wallahi, wallahi kwanakin nan sai kai ta juyawa wallahi gado, kai ka tashi, saboda me? Kana tunanin tashin hankali. Abin da za ka je ka siya na abincin iyali ko abin da za ka yi na larurar rayuwa, abu ya abin nan. Wani ya je ya sha mai a motarsa, yana fitowa ya kama Allah ya isa. Ya ce Allah ya isa. Saboda me? Ya ce motarsa da ya je ya sha, wannan motar da ya je ya sha, da yana cika ta a 9,000 da wani abu. Yanzu sai da aka karɓi kusan naira 50,000 da wani abu. Ya tsaya ya kaɗa kai, ya duba litan nan, ya ga fa haka ne a rubuce. Ya ba su kuɗi, ya yi Allah isa. Ba a sani ba mai gidan man yau Allah isa ko Tinubu yau, ba mu sani ba dai. Allah ya sauwaƙe. Ana cikin wani yanayi. Don haka gaskiya maganar firgici da rashin kwanciyar hankali ana ɗan fama da shi, sai dai wani nasa ya fi na wani. To amma ita wannan dai kamar akwai larura gaskiya, ba ta iya bacci, gabanta yana faɗuwa. To yawanci irin wannan suna faruwa, akwai shaiɗanu ko aljanu da suke shiga jikin mutum su rinƙa sabbaba masa wannan. Ina baki shawara, Annabi ya koya mana addu'a da ake karantawa idan mutum yana yawan ɓacin rai. La ilaha illallahu al-azimul halim, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. La ilaha illallahu al-azimul halim, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Ki yawaita wannan. Abu na biyu, a yawaita karanta suratul Baqara, a yawaita karanta suratul Baqara. Ana neman taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala kuma da yin addu'a. Duk shaiɗanin da yake jikin mutum, in dai mutum yana yawan wuridin suratul Baqara a kullum yana sauke ta, insha Allahu ta'ala sai ya fi ƙarfin wannan shaiɗani. Allah ya baki lafiya, Allah ya ba mu lafiya duka.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa akwai wata na'ura da take kashe sauro ta hanyar ƙona su, amma wutar lantarki ce. So kuma ta ji an ce babu mai azaba da wuta sai Allah, shine take tambaya mai hukuncin hakan.
Gaskiya ne, ya inganta a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai riwayar Imam Abu Dawuda, akwai riwayar Imam Ahmad, akwai riwayar sauran malamai da suka ruwaito. Ibn Abbas ma ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai. Hadisi ya inganta, akwai isnadi wanda yake hasan, akwai isnadi ingantacce. La yu'azibu bin nar illa rabbuha. A wata riwaya, la yu'azibu bin nar illa rabbun nar. Ba wanda yake azaba da wuta sai ubangijin wuta. Ba wanda yake azaba da wuta sai ubangijinta. Don haka haramun ne kashe ƙwaro da wuta, haram ne. Kamar mutum ya ɗauki sauro ya wulla shi a cikin wuta, ko ƙuda irin masu sa abun ƙone ƙuda ɗin nan a hotel, haramun ne, bai halatta ba. Sai dai a yi wani abun da zai kashe shi, amma banda ƙona abu da wuta. Wani annabi, Allah ya masa rahama, hadisin yana cikin Sahih Bukhari, hadisi ne sahihi. Ya zo ya samu cinnaka ta yi masa, ta cije shi ko ta yi masa dai abin da bai ji daɗi ba, ya bunkawa ramin, ba ni sunan shi, ramin cinnaku ɗin, ramin tururuwa, gidan tururuwa, bunka masa wuta. Sai da Allah ya masa magana. Ya ce, in cinnaka ɗaya ta cije ka, halla namlatun wahida, ina ma da ƙwaya ɗaya ka kashe, yaya za ka kashe waɗannan adadin? So ya kamata mutane su sani cewa dabbobi ma suna da hakki a shari'a. Insha Allahu akwai rubutun da muke ta ƙoƙarin yin sa, shine hakkin dabbobi a shari'ar Musulunci. Hakkin dabbobi, inda Annabi ya ba wa dabba hakkinta.
Inda musulunci ya ce dabba tana da haƙƙi, aka tsawatar wa ɗan adam don ya yi wa dabba wani abu. Da haka haramun ne, ya kamata a kiyaye, a daina azaba da kashe abu mai rai da wuta. Ko ɗan adam ne ka ƙona shi a wuta, ko dabba ne ka ƙona a wuta, haramun. Liya da ake yi wa namiji ɗin nan. Ai da idan namiji zai zo, in mace za ta karɓi girki, za ta yi wanka, ta yi ado, ta gyara jikinta. To wallahi yanzu wasu mata sun daina yi ba don komai ba, saboda mazan ba sa kula su. Wayoyinsu ne a hannunsu kurin danne danne. To da in ma danne dannen ne da ɗan dama dama, to wani kam wasu matan ma yake hira da su a gaban matarsa. Wannan cin fuska ne, wannan wulaƙanci ne, wannan cin mutunci ne, kuma wannan cin amana ne. Mutum ya zo a gidansa a gaban matarsa ya danna waya yana hira da wata, wannan ba daidai ba ne kuma zalunci ne. To yaya mata za ku yi? Yana dawowa ki ce, "Alhaji, kawo a sa maka caji." Da kin karɓa ki ja ta, dama yawanci kun san password ɗin wayoyin mazajen ku, ba sai na faɗa ba. Ko sun sani ko ba su sani ba, yawanci kun sani. Yawanci mata, ko mace ta nuna maka ba ta sani ba, wallahi ta sani. Yawancinsu sun san password. Dan lokacin da za a ɗauki password ɗin baka sani ba. Wani ma da ta rena shi, ka san me ta masa? Yana bacci da ta ɗan lakito wayar irin thumbprint ɗin nan ne, sai ta ɗauki hannunsa yana bacci, ha, ta dangala masa. Ta buɗe, yana bacci.
Oh yeah.
Ta shiga duk abin da za ta yi, ta shiga ta canja, ta ƙara. Ka san ana iya ƙarawa thumbprint ɗin, ana iya ƙarawa.
Eh, eh, guda biyu ko uku.
To ta ƙara da nata.
Shikenan.
Eh, ba wai kana gadara wai ka kwanta wai matarka wai bata san wai password ɗinka ba, wai ai thumbprint ɗinka ne ai. Kana bacci za ta ɗauko wayan ta daddanna, sai ta jona maka ɗan yatsanka, kamar tana ɗan shafa wasa take ba, da yake kai, me zan ce, bari in shiru. To idan mace wannan abun ya dame ta, ta yi wa miji nasiha kuma ta gaya masa hakkin Allah. Idan abu ya gagara, a haɗa shi da wani malami da yake sauraron karatunsa ko zai yi muku nasiha ya sulhunta. Amma gaskiya wannan shiga hakkin mata ne, kuma wannan abun ni na san ba, wato kawai yawanci mata suna da wannan larura, kawai ba a kula da su, ana shiga hakkinsu. Wata ta ce ni ma da na ga yana catawa, ni ma sai na kama catawa. Ya juya mata baya, ita ma ta juya masa. Haka ake ta yi a danne danne, in ya gaji ya tashi, ita ma in ta gaji ta tashi. Irin wannan rayuwar aure ba ta da daɗi. Ya kamata maza ku ji tsoron Allah, ya kamata ku yi ƙoƙari ku kiyaye. A ɗauke wayar a sa masa a caji, a kashe ta. Namiji da zai wannan, wallahi da ya kyauta ƙwarai da gaske. Da haka malam, mu yi wa kanmu nasiha gaba ɗayanmu, dukanmu gaba ɗaya, kowa da kowa.
Gaskiya.
A ji tsoron Allah, a kula da hakkin mata, a ba su lokacinsu. Mu dai waɗannan dai fatawoyi muna fatan kada Allah ya kai shi gidajenmu matanmu su ji. Dan mu ma ko da yake mu yawanci gaskiya malam fatawa muke wallahi.
Gaskiya ne.
Eh, wata ta ce, "Malam, malaman nan ma fa sai dai haƙuri." Na ce ki haƙuri, ai fatawoyinki ake amsawa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma dai su ma su yi ƙoƙari su gyara.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce wai menene tumunin takaba? Kaso nawa ne bisa nawa? Ni dai ban gane tambayar.
Wani al'ada ne da ake cewa idan an yi takaba a ɗauki wani abu a ba da.
Okay.
Ina jin sa ana faɗa amma bai da asali a cikin addini. Kawai abin da aka sani, in mace ta yi takaba, mijinta ya mutu, za ta zauna, mun yi bayani, wata 4 da kwana 10, ba tare da kwalliya ba, ba tare da ado ba.
Eh. Eh.
Ba wani maganar dafa abinci, ba wani gumba, ba wani kaza, ba wani kaza. Ni dai ban san shi ba, sai dai in wani abu ne daban kuma sai mu daɗa yin bincike a kan shi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa menene hukuncin macen da take ƙuntatawa 'ya'yan riƙo har take musu barazana da su bar gidan lokacin da mai gidan baya nan, kuma alhalin shi ya kawo su?
Na'am. Na'am.
Shine take cewa wai shin raina shi tai ko kuma bai isa da gidansa ba ne? Sannan take cewa menene hukuncin wannan matar?
Zalunci ne mace ta rinƙa koran 'ya'yan da aka kawo mata na riƙo, ko marayu ko 'ya'yan maƙota ko 'ya'yan 'yan uwan miji. Kuma ku ji tsoron Allah mata, dan ana zargin ku akan wannan mummunan ɗabi'a ta faɗa da gaba da ƙiyayya da 'ya'yan da ba naku ba. Akwai mijin da ya sani cewa matarsa ba ta da hali mai kyau da za ta iya riƙe ɗan da ba nata ba. Wannan sanannen abu ne, halin ku bai da kyau akan irin wannan ɗabi'a ɗin. Kuna da matsala. Don haka haram ne cutar da ɗan wani, ko ɗanki ko ɗan maƙota ko ɗan aboki ko ɗan yayan miji ko ɗan ƙanin miji, haramun ne, hukuncin kenan. Sannan abu na biyu, duk Duk abu guda biyun duk ta yi wa mijin, ta rena shi kuma bai isa da gidansa ba. Duk mijin da aka rena shi, duk mijin da bai isa ba a gidansa, to daman bai isa ya kawo ɗan wani a riƙe mai ba. Akwai reni da mata suke da shi da yawa, ba wasa ba, ba kaɗan ba, wanda baka isa ka ɗauko wani ka taimake shi ba, kana ma jin tsoro ka taimaka wani. Irin wannan rauni Allah ya raba mu da shi, kuma irin waɗannan mata Allah ya shiryar da su, Allah ya gyara su. Kuma ina shaidawa mata, waɗannan 'ya'ya da kuke azabtarwa, waɗannan 'ya'ya da kuke wulaƙantarwa, galiban kuma su ne Allah yake mai da su wasu. Galibinsu. Wataƙila wannan ɗan da ke wulaƙanta shi zai riƙe 'ya'yan naki, shi zai riƙe ki hajiya, shi zai ta kai ki umra. A lokacin zaki ta cewa ɗanki ne, amma kuma ke kin san ba ɗansa, ba ɗanki ba ne. Wani wata ta masa azaba, ta azabtar da shi, ta wahal da shi. Allah ya ɗauki ran uban, ya ɗauki ran uwarsa, ta azabtar da uwarsa ma ba shi kaɗai ba. Kuma Allah ya zo ya ɗaga shi. Wai sai bayan Allah ya ɗaga shi ya bashi abin duniya, wannan lokacin tsohuwar ta san cewa wai ai wannan ɗanta ne. Ya ce ki tuna azabar da kika mana. Ya ce zan taimake ki ne ba don halinki ba. Zan miki ne abu kaza ba don halinki ba. To a zo a ce ana yi miki wannan gori, an taimake ki ba don halinki ba, ai ba abin kunya da ya wuce wannan. Da haka mata ku kiyaye cutar 'ya'yan da ba naku ba da kuma zaluntar su. Ku sani matan Annabi sun riƙe 'ya'yan da ba nasu ba. Ko a gidan manzon Allah an riƙe 'ya'yan riƙo wallahi. Akwai 'ya'yan da ba nasu ba sun riƙe su, sun taimaka musu. Da haka in kina so ki haɗu da Nana Aisha a gidan aljanna, to ki kula da 'ya'yan wasu kamar yadda Nana Aisha ita ma ta riƙe 'ya'yan wasu ta taimaka musu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa dan Allah malam tana roƙon addu'a Allah ya bata miji na gari mai tsoron Allah. Ta ce mijinta ya rasu kuma tana roƙon a yi wa ɗanta addu'a Allah ya shirya shi.
To Allah ya baki miji na gari, kuma Allah ya ji ƙan mai gidanki, kuma ɗanki da Allah ya bar miki, mai gidan ya mutu ya bari, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa mai cetonki ne. Kuma muna fatan Allah ya baki mijin aure. Ba ke kaɗai ba, duk wacce mijinta ya faɗi ya mutu, Allah ya aurar da ita ya bata miji salihi, miji na ƙwarai wanda za ta samu kwanciyar hankali, ya yi mata damuwa na mutuwar miji. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ta ce addu'a suke nema ita da saurayinta. Suna son junansu amma babban yayansu yana so ya kawo musu matsala saboda wai ya ga yana da biyayya saurayin nata.
To wannan babban yaya dai bai kyauta ba. Yawanci wallahi wasu wani lokacin manyan yayun nan suna da 'yan matsalolinsu wallahi. Haka kurin mutum sai ya zo ya shiga ya kanene malam yana cutan ƙaninsa wallahi. Na kasa gane wannan me ya sababi da yawa, ni dai ban sani ba ko ni kaɗai ne ko me, ana yawan kamun kes ɗin babban yayan nan. Su yi ta hana aure. An shirya za a yi aure su ce ba za a yi ba. Muna muku addu'a Allah ya sa ku fi ƙarfin babban yayan nan naku. Allah kuma ya sa ya bar ku ku je ku yi auren ku. Shi kuma Allah ya sa ya gane cewa ya shiga hakkin ku kuma ya cutar da ku. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce wai dan Allah a yi wa saurayinta nasiha. Kullum wai sai ya ce sai ta gaishe shi. Ta ce kuma ko bai ko ba a musu ba. Sannan idan ba ta yi masa magana ba shi ma baya mata. Kuma rashin gaishe shin da ba ta yi kullum wai sai ya dinga yin fushi har ya daina yi mata magana.
Tab, 'yan mulkin mallaka kenan wannan. Tab. To ka gani in za ka iya tunawa na taɓa yin bayani akan irin waɗannan samarin. Na ce 'yan mata ku rinƙa kula, akwai yanzu wannan wani irin saurayi ne shi wannan. Na'am, maganar gaisuwa, yarinya ta gaishe ka abu ne mai kyau. Amma fa ba dole ba ne don ko baka mallake ta ba. Kuma idan ba ta gaishe ka ba ka rinƙa fushi, ka rinƙa faɗa da ita, ko ka rinƙa ƙin kula ta, ko ma wataƙila in ya bugo waya ba a ɗauka ba wani sai ya yi sati 2. Shi wai ƙa'idarsa in dai ya buga sau uku, ringi uku ba a ɗauka ba, to kar a sake neman sa sai after 2 weeks.
To.
Wannan fa bai aure ba. To a nan gurin hukuncin shari'a a nan shine ba wani saurayin da yake da hakki a dolen dole wai ya ce wata yarinya wai sai ta rinƙa buga waya kullum da safe ta gaishe shi. Ba ka da wannan hakkin kuma ka shiga gonar da ba naka ba. Da haka in kina so ki sa hannu a hancinki ki face shi.
In za ki iya fa, dan ba kowa ce za ta iya ba. Bayi da hakki, ba dole ba ne, amma a shawara abu ne mai kyau. A babin shawara, a babin kyautatawa, abu ne mai kyau yarinya ta rinƙa kiran saurayinta tana gaishe shi. Allah ya sa kina gaida ubanki da ya haife ki. Allah ya sa kina gaida mahaifiyarki. Allah ya sa iyayenki da suka haife ki sun kafa miki wannan doka. To yau ga saurayi bai aure ki ba ya kafa miki wannan doka. Amma dai babin kyautatawa wannan ba a hana ba, kuma ba laifi kika yi ba a shari'a in kina gaishe shi. To, akwai dokoki da samari suke kafa wa 'yan mata kafin su aure su. Ba wani saurayin da yake da hakki bai ka aure yarinya ba ka kafa mata doka. Yanzu wani wai ba inda za ta je wai sai an nemi izininsa. Wallahi akwai wannan samarin. In dai ta fita ba ta gaya masa ba sai ya ci mutuncinta. Ya na ganki ba ki gaya mun ba, mun haɗu mun yi kiliya a wuri kaza, ina kuka tafi? Ni da mama ce. To don me yasa ba za ki gaya mun za ki fita ba? Ka ji fa, bai fa aure ta ba fa. Yaya baka auri yarinya ba za ka zo kana kafa mata doka? Kar wani saurayi kuma kar wata yarinya ta yadda wani matashi wani saurayi ya dabaibaye ki da wasu dokoki da ƙa'idoji bai ba da sadaki ba. Kar ki yadda. In ku kika yadda kika aminta, wannan ra'ayinki ne, ke kika sar yadda hakkinki. Kuma irin wannan saurayi mai yawan fushi, ki a hankali da shi. To bai aure ki ba, ɗan abu kaɗan ya fashe miki da fushi. In ya aure ki irin su ne wallahi sai ya share wata bai kula ki ba. Don haka Allah ya sa kin fahimta kin gane, ki daɗa gwadawa dai ki gani. In kin ga bai zai yiwu ba, ki ce masa lakum dinukum waliya din. Ki kama gaban ki kama gabansa, amma fa ba raba ku ne ba. Ki dai bi a hankali. Duk saurayin da yake da yawan fushi da faɗa, to wallahi ki ba hankali da shi. Wata ma cewa wallahi wai har duka yake kai mata. Kuma a zance fa wai ya je zance, wai ta laifi wai sai kai mata duka. Na ce tab, ai wannan an nuna miki ma a hanya kin gane. Allah ganar da mu.
Duka ne kenan.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana
Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce idan ana bin mutum sallah kamar ta shekara ɗaya, idan zai rama, sai take cewa sai ta yanke shawarar duk sallar da za ta yi, kamar in za ta yi azahar sai ta yi guda biyu, la'asar guda biyu. To shine take tambaya idan ta zo yi wacce za ta fara gabatarwa a farko, ta wacce ake bin tan ko kuma ta farillar ta lokaci?
Ta farilla za ta fara yi. Duk wanda ake bin sa ramuwar sallah yana yin ramuwa, to sai ya fara yin ta lokacinta sannan sai ya zo ya ta ramuwar. Sai ya fara yin ta lokacinta sai ya zo ya ta ramuwar. Idan dai sallar ta fi ta yini ɗaya, kamar sallar ta kwana 2 ne ko ta kwana 3 ko ta kwana 4. Amma idan sallar kaɗan ce ba mai yawa ba, amma ƙwaya uku ne, to sai ya fara yin ta sannan sai ya yi waccar. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa shin adalci ne miji ya kwashe kayansa duka ya kai ɗakin mace guda ɗaya, sauran kuma ba komai nasa a gunsu? Ta ce kullum sai ya shiga ɗakinta saboda dalilin canza kaya, sauran kuma in dai ba kwanansu ba ne baya shiga ɗakinsu.
Wannan ba daidai ba ne. Haka wasu mazan suke yi, sai mutum ya je ya kwashe kayayyakinsa na sawa, hularsa, takalminsa, wandonsa, boxer ɗinsa, komai nasa, sai je ɗaki ya kai ɗakin wata mata da yake jin tsoronta. Sauran mata haka ne mana malam. Kake dariya, ba haka ba ne ba? Haka suke ai. Kuma in mace ta rena ka malam, ba da kai nake nufi ba, ina baka labari ne. In mace ta rena mutum, wallahi kayanka na sakawa ma komai naka ba za ta bari ka kai wani gurin ba, sai ta hana ka. Haka suke wa mutane wannan mulkin mallaka na wulaƙanci. In mace ta samu namiji mai rauni, wato yana da kowa a hannunta malam. Da haka ya kamata ku sani mata suna da abin da Turawa suke cewa equal rights, ma'ana suna da hakki, daidaitaccen hakki, ko ba haka ba ne? Su mata a wajensu saka kaya da wanka a ɗakinta da canja hula da canja kaya a wajenta wani abu ne, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Wani abu ne. Da haka tunda wani abu ne kuma hakkinta ne, to ya kamata namiji In dai ba wai ɗakinsa shi yake da shi turakarsa ba, yake ajiye kayansa ba. In dai yana raba kaya a ɗakunan mata, to ya kamata kowacce ya kai mata kaya a ɗakinta wanda zai rinƙa canjawa. Na'am, ba za a ce wacce dole sai ya kai mata kala 10, wannan kala 10, wannan kala 20, wannan kala 20 ba. At least zai ta sani cewa duk da ya zo ya kwana a ɗakinta yana da kayan da zai wanka, yana da kayan da zai canja.
Okay.
Akwai matar da ta ce wallahi, wato muna faɗin wannan ne saboda mutane su ji tsoron Allah su gyara. Daidai da wankan janaba baya yi a ɗakinta, sai dai ya tafi ɗakin kishiyar ta je yayi. Ta ce mutumin nan malam, ta ce mara mutunci, haka ta faɗa. Ta ce mara mutunci, ina kallon sa da daddare ban ɗakina ko ɗakina ba zai wanka a ɗakina ba, sai dai ije can ɗakin ije canjo kaya ya dawo mini. Yanzu wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Zalunci ne. Kuskure ne, duk da bai kamata ta ce mara mutunci ɗin ba, fushi ta yi, ina ba da labari ne akan abin da ta faɗa. Don haka maza, duk abin da zai kawo fitina, duk abin da zai kawo rashin zaman lafiya tsakanin matanku, to ku yi ƙoƙari ku kiyaye. Namijin da yake da turakarsa da ɗakinsa, mata suke zuwa suke same shi, wannan bai da damuwa. Amma namijin da yake bin ɗakin matansa, to bai kamata ka kwashe kayanka na sakawa da kayan buƙatunka gaba ɗaya ka tare shi a gidan wata, ko kuma wata da kake jin tsoronta ta ɗebe kayanka gaba ɗaya, kullum ka zama bawanta, ko da baka ɗakinta sai ka sake dawowa ɗakinta, an je an ɗan yi ƙulle-ƙulle, an yi wasu abubuwa. Wannan zai kawo rashin zaman lafiya a gida. Don haka shi yasa muke cewa bai kamata ba, ya kamata a kiyaye. Allah shi ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira. Ta ce don Allah tana neman addu'a, mijinta ita ma ya rasu ya barta da yaro guda ɗaya. Take neman addu'a, a mata addu'a Allah ya shirya mata yaron, sannan kuma ita ma Allah ya mata zaɓin alkhairi, sannan take cewa tana cikin damuwa, a bata addu'a da za ta dinga yi.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yaye miki wannan hali da ke ciki. Allah kuma ya ji ƙan mamaci, Allah ya shirya da abin da aka tafi aka bari. An koya mana addu'a ta idan an mana mutuwa mu rinƙa yi wa mamatanmu. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma thabbit mantaqahu inda al-mas'ala, Allahumma la taftinna ba'dahu wa la tahrimna ajrahu, Allahumma adkhilhu al-jannata ma'al abrar. Shine zaki ta yi, bai da bambanci da addu'ar da ake wa kowa da kowa idan ya mutu, ko uba ko ɗa ko ƙani ko miji, kowa ma da kowa, abin da ake kenan. ‘Ya'ya kuma muna fatan Allah shirya da su shirya ta addini. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ya halatta mutum ya ci bashin banki a ringa yanka albashinsa? Ta ce saboda wannan halin rayuwar da ake ciki albashin baya isa, ko siyan kayan abinci ma bai fi ka sayi na kwana 10 ba.
To, Shi dai bashin banki masifa ne.
abincin ya ƙare.
Eh, bashin banki masifa ne, musamman ga talaka wanda ma bai da wani abu. Shi ma kansa attajirin masifa ne gare shi saboda kuɗin ruwa. In dai bashin banki mai ruwa ne, masifa ne. Allah ya haramta mana cin riba. Me yasa cin kuɗin bankin ya zama haram? Saboda suna mu'amala da riba, suna ƙara mutane kuɗin ruwa. Amma akwai bankuna na musulunci da ake da su, alhamdulillah, yanzu daidai gwargwado suna ƙoƙari. Allah ya musu albarka, Allah ya ba su nasara, ya taimake su. Irin su Jaiz Bank, banki ne na musulunci, Taj Bank banki ne na musulunci, da wasu bankuna waɗanda akwai, ga sunan wannan bankin, na manta sunan bankin nan, wani sabon banki shi ma na musulunci, abin nan da aka yi shi. Ana ta buɗe bankuna na musulunci gaskiya, wanda bai kamata musulmi mu yi sakaci wajen mu'amala da su. Kuma wannan yanayi da ake ciki, hajiya, ai kowa ma yana cikinsa. Yanzu ni ɗan albashi ne, ni ma albashi na baya isa na wallahi. Amma haƙuri nake yi. Ke ma ki haƙuri. Malam, ban sani ba, da yawa mutane masu yin albashi, da yawa albashinsu baya isansu.
Mafi yawa kaso 99.
Mafi yawa 'yan albashi, albashinsu baya isansu. Da haka ba za ki fake da cewa albashinki baya isa ba, ki je ki karɓi kuɗin ruwa ki jefa kanki cikin masifa. Ina fata ana fahimta. So ya kamata ki kiyaye, ki ci gaba da haƙuri kamar yadda kowa yake haƙuri. Allah zai buɗa mana. Ana nan ana ta addu'a a ƙasa, ana ta roƙon Allah, Allah ya kawo sauƙi.
Allah ya kawo mana wannan sauƙi cikin gaggawa. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa don Allah a yi bayani game da sirrin da ke cikin Suratul Fatiha.
To, Suratul Fatiha gaskiya tana da sirrace-sirrace da yawa. In an ce sirri, wato wani abu mai amfani, mai muhimmanci da ba kowa ya san shi ba. Kuma ba iya kaɗai Suratul Fatiha ne take da sirri ba, duk surori suna da sirrinsu. Ibn Abbas ne yake faɗa, ya ce kowane abu yana da sirrinsa, Ƙur'ani ma yana da sirrinsa. Sirrin Alƙur'ani shine fawatihus suwar, wannan mabuɗin surori, kaf, ha, ya, ain, sad, nun, qaf da sauransu. Wannan sirri ne na Alƙur'ani. Imamul Qurtubi, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa ya yi bayani mai faɗi. A cikin malaman tafsiri, yana cikin malaman da sun yi bayani mai faɗi akan abin da ya shafi farar Fatiha, ainihin wato albarkatunta, sunannakinta, alherinta, abubuwan da ke tattare da ita masu tarin yawa. Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa da sauran malamai. Amma yi rubutu da yawa akan Suratul Fatiha kawai, abin da take ɗauke da shi. Na farko dai, Suratul Fatiha wato ita ce surar da a Ƙur'ani in ba a karanta ta ba babu sallah. Annabi ya faɗa hadisi: la salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To wannan wani abu ne, falala ce. Abin da take nufi da sirri, falala, matsayi da take da shi. Sannan kuma sura ce wadda take ruƙiya ce sunanta, kamar yadda annabi ya ambace ta, ma adrakum annaha ruqya. Ma'ana ana iya karanta ta ayi tawaida, ayi addu'a da ita. Ana karanta ta ayi addu'a da ita. Ana karanta ta ayi addu'a da ita. Duk wanda yake da wani larura da ke damunsa, to ya karanta Suratul Fatiha. Ana maganin ciwuwuka da Suratul Fatiha. Duk wanda yake da wata larura ko ta matsala, ya danne hannunsa aka yi karanta Suratul Fatiha, ko ya ɗauki ruwa ya karanta Suratul Fatiha. Ɗazu malaminmu Dr. Bashir Ali hafizahullah ta'ala yake ba muna mun je wata walima, yake ba mu wata fa'ida akan Suratul Fatiha. Ya ambaci wani malamin mu shi ma wanda ya jarraba, kuma wannan abun a aikace aka aikata shi a wannan aikin hajji ɗin. Professor Dr. Abubakar Birnin Kudu hafizahullah, Allah ya hafazahum jami'an, Allah ya kare su dukansu gaba ɗaya.
Amin.
Cewa malam ya je ƙasar Saudiya da wani ciwo da yake damunsa, zai je ga likita. Zai kashe kuɗi zai ga likita a kai. Yana cutuwa da wannan ciwon a bakinsa yake, har bacci yake hana shi. Kamar yadda Sheikh ɗin ya faɗa mana. Ya ce kurin sai ya ce bari ya gana wani abu kafin a gama aikin hajji. Duk ranar da ya shiga cikin masallacin harami ko na Makka ko na Madina, zai ɗauki ruwan Zamzam ya sha ya yi addu'a. Kawai zai rinƙa shan Zamzam. Wallahi malam, kafin ya je ko ina malam, yana ɗaukan 'yan kwanakin da ya ɗauka, ciwon ya mutu gaba ɗaya, ya ga baya jinsa gaba ɗaya. Haka ya dawo bai je aikin hajjin, bai je ganin likitan ba.
Ganin likitan ba.
Da me yayi? Suratul Fatiha. In ya ɗaga Zamzam ya sha, ya karanta Fatiha sai ya sha.
Allah.
Wannan da ɗumi-ɗuminsa ɗazu-ɗazu ɗin nan wannan karatun muka same shi. Kenan kaga Suratul Fatiha akwai sirri a cikinta. Duk wanda yake da wani ciwo, ciwon ciki ne, ciwon kai ne, ƙullewar ciki ne, wani damuwa ne, gaɓa ce take ciwo ko wani abu, kawai abin da ake so ka yi ikhlasi ka karanta ta. Tana da wata alfarma sama da surorin Alƙur'ani, ita Suratul Fatiha. Kuma Suratul Fatiha samari ne na Alƙur'ani gaba ɗaya, kamar yadda Suratul Baƙara ma samari ne na Alƙur'ani a ciki. Komai malamai sun yi bayani, komai akwai a cikinta. Kuma Allah ita ne Allah ya yi bayani, ya ambace ta ƙarare ce walaƙad atainaka sab'an minal gama ba. Da haka dai ki riƙe Suratul Fatiha, ka riƙe Suratul Fatiha, mu riƙe mu ta karanta, Allah ba mu dacewa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce akwai wani mai ba da maganin gargajiya, idan ka je wajen shi wai sai ya duba wani madubi haka sannan zai baka maganin. Shine take tambaya ya halatta a je wajen shi?
Mai duba maganin gargajiyan da baya bayarwa sai ya duba madubi boka ne. Ba wani abun da zai dubo. Ku daina bari mutane suna yaudaran ku, suna da'awar wani ilimi na gaibu. Ba abin da ya sani sai abin da Allah ya sanar da shi. Kar ku sake komawa wajensa, boka ne kurin matsafi.
Allah ya saka.
Ai nesa da shi, Allahu alam.
Mai tambaya ta gaba yake cewa shi pharmacist ne, ma'ana mai sai da magani ko kuma mai harkar magunguna dai. Ya ce akwai mata wai da suke siyan maganin bature na ƙuraje, to amma ya ce ana bleaching da shi. Shi ne yake tambaya zai me hukuncin sai da wannan maganin, zai iya dinga siyar musu?
Duk maganin da ake amfani da shi yana canja wa ɗan adam fatarsa, to bai halatta a yi amfani da shi ba. Sai a nemi wani wanda ba shi ba. Saboda Allah ya haramta ɗan adam ya yi abin da zai canja halittarsa. Bleaching ɗin shine canja fata. Don haka bai halatta a yi amfani da shi ba saboda yana da wani side effect, yana da wata illa da za ta sa Allah ya fushi da mutum. Tunda ba shi kaɗai ba ne maganin, sai a nemi wani wanda bai da illa. Ko kai yanzu ka je sayan magani, in yana cutar da kai, yana sa ka yawan fitsari ko yana sa ka yawan atishawa, ai kaga za ka kauce mai ka ce a baka wani ko? To ke ma sai ki je, ko kai ma sai ka je ka ce a baka wani ba shi ba saboda yana da wata illa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa me hukuncin mutum a bashi amana amma kuma a ce masa idan yana da buƙata zai iya ɗauka a ciki? Ya ce misali kaya ne na saidawa, a ce mishi idan yana so ya ɗauka duk abin da yake so ya da su. Ya ce zai iya saida abin ya yi amfani da kuɗin, yake tambaya. Ya ce idan an saida ana samun riba sosai, amma su kuma wanda suka bashi idan sun tashi kuɗinsu za su karɓa duka na wannan kayan, ma'ana kenan ban da ribar.
Duk abin da aka baka dama, tunda dai an baka iko, an baka dama a kai, to ai za ka yi tasarrufi da shi. Tunda mai shi ya ce ya halatta ka ɗauka ka yi amfani da shi, sai ka ɗauka. Ka ɗauka ka je ka siyar ka yi amfani da shi. Sai dai in cewa ya yi ka ɗauki wani abun kashewa a ciki, ba wai ka ɗauki kayan ba. To amma wannan tambayar tana nuna kaman amana ce aka baka, amma an baka ƙofa ka ɗauka ka yi amfani da shi. Yauwa, buƙatar kanka. To sai ka ɗauka sai ka yi amfani da shi ko ka je ka sayar da shi ka dai maida musu kuɗinsu, ai an baka ƴanci. Babu laifi, wallahu alam. In dai kuma ba wani abun ya ƙulle ya yo tambayar ba, ka san halin mutane.
Gaskiya wallahi dai tambaya.
Yauwa, ba mamaki akwai wani abun ne da ake nema. Mu dai Allah shaida mun faɗi abin da muka fahimta a zahirin tambayarka. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ya halatta mace a gidanta ta bi jam'i amma gidanta a gaban masallaci yake?
Ba a bin jam'i gaban masallaci. Mazhabobi guda huɗun nan gaba ɗaya duk sun yi ittifaƙi duk wanda yake yin sallah gaban liman yana sane, yana da iko, yana da daman da zai ƙi yin sallah a gaban liman, to sallarsa ba ta yi ba, ta ɓaci. Haramun ne yin sallah a gaban liman. Wannan mamu ma namiji da yake iya fitowa, ballantana matar aure, ke da ba a lazumta miki ba. Ba wanda ya ce dole ki bi jam'i kina cikin gida kuma kina gaban masallaci. So ba za ki bi jam'i ba, sai dai ki fito ki zo bayan masallaci ki bi jam'i. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ta sayi abu da jimawa amma bata biya ba. Wai kuma yanzu farashin ya ninka, to idan za ta biya wannan farashi za ta biya to ni.
Ban gane ba.
Ta sayi abin da jimawa amma wai bata biya ba. Kamar ta ce wa wata na siya abin ki kaza, to amma bata biya kuɗin ba. To yanzu farashin ya ninka.
Sai ta fasa sai ta fasa saya mana. Sai ta fasa, ai bata karɓa abun ba ko?
Eh, Bata karɓa ba.
Ko ta karɓa?
Yanzu kuma farashin ya ninka.
Tunda bata karɓa.
Bata ma biya kuɗin ba ai. To wai yanzu wane farashi za ta biya?
To shikenan dai abu ne mai sauƙi. Na sayi yadi na shadda a wajenka akan ₦50,000 50. Na ce na siya ko?
Eh.
To amma ban biya ka ba. Sai bayan wata 2 sai kuma shaddan nan sai ta dawo 70,000 70,000. Na fasa. To ai ban karɓa ba.
Eh.
Ko ba haka ba ne ba? Ban karɓa ba kuma bai cire shi daga shagonsa ya ce gashi wane ga kayan ka in turo ma ko na ajiye maka ba. To sai ki fasa. Ina fata ana fahimta. Idan kuma ba haka ba, to sai a nemi izinin mai shagon in biya ka da tsohon farashin da na saya ko in biya ka da farashin yanzu. Idan mai adalci ne, tun da tsohon kaya ne, Kuma ka saye shi da tsohon farashi, to sai ka biya shi da tsohon farashinsa. Idan kuma mai dogon riba ne da mai dogon buri, irin yawanci 'yan kasuwanmu yanzu abin da suke yi, mutum ya siyo abu da tsohon farashi kuma ya zo ya ninka sabon farashi ya sayar da shi saboda kwaɗayin duniya da kuma neman ya ci riba akan mutane. To wannan kuma tun da kayansa ne, in ya ce ba zai sayar maka a wancan farashin ba, to ya rage gare ka, kai kuma ka ce kai baka saya ba, saboda shi daman kasuwanci bitaradi ne, akwai yarda, ka ce ni kuma ban siya ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana da saurayi da suke soyayya kuma tana shirin za ta aure shi. To wai sai ya ba ta tarihin rayuwarsa, yake ce mata akwai wani lokaci da ya yi soyayya da wata har ya aikata zina da ita, yake gaya wa wacce zai aura ɗin labari, ta ce amma ya tuba. To shine take tambaya ya halatta ta aure shi saboda tarbiyyar yaranta wai?
Yanzu ke in kin yi lalata kika yi zina, Allah kiyaye, kika tuba, wani ya zo zai aure ki, kika ce kin tuba, ya halatta ya aure ki ko bai halatta ba? Tambayan ki nake. Amsar da zaki ce ya halatta. Ai shi mutum idan ya aikata laifi ba a ci gaba da liƙa masa wannan laifin ana ganinsa da ɓatanci wannan laifin tunda ya riga ya tuba. Allah ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Banda wanda ya tuba yi imani ya aikata aiki mai kyau. Yace waɗancan Allah tabaraka ta'ala zai canja musu munanan ayyukan mai da su kyawawa. Saurayinki da mazinaci ne yayi zina kuma bai ɓoye miki ba, ya gaya miki cewa ya tuba, shikenan sai ki karɓi tubansa. Kamar yadda ke ma da wataƙila ko ƙawarki wataƙila ta yi 'yan wasanni ta bi samari an yi lalata da ita kuma ta tuba. Akwai wani illa a aure ki? Ba illa a aure ki, ke ma babu illa ki aure shi. Musulmi duk wanda ya aikata laifi ya tuba, to ana kyautata zaton ya tuba ɗin da gaske. To sai dai in baki yadda da tubansa ba, ko kuma kin lura da take-takensa mutumin nan fa tuban ɗan muzuru ne yayi. To nan kan kada ki aure shi, kar ki je ki aure mazinaci, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai idan mutum ya mafarkin wani namijin yana saduwa da shi sai ya farka amma bai ga komai ya fito daga gabansa ba, shin zai yi wankan janaba?
Idan mutum ya irin wannan mafarki babu wankan janaba a kan shi. Babu wankan janaba a kan shi. Kenan ba za ki wata wankan janaba tunda ba abin da ya fito. Ana yin wankan janaba ne alma'u min alma kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Sai in an fidda mani, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana da aure amma sai su yi wata 2 da mijinta babu alaƙa aure. Take cewa idan ta kwanta bacci takan yi mafarkin ana alaƙa da ita. Take cewa wai idan har ma aka tashe ta daga baccin sai ta ji me yasa aka tashe ta. So shine take tambaya ko tana da laifi.
To yanzu kun ga dai wannan miji ai ya jefa matan nan cikin garari kuma ya zalunce ta, ya shiga hakkinta. Gashi nan dai kullum matan nan abin da suke faɗa kenan, ƙaurace musu da ake, ƙaurace musu yayi yawa. Yanzu ka duba wannan abun tausayi da mijinta na sunna, amma tana tare da shi a ɗaki guda tana mafarkin wani namijin daban. Mazaje sun lalace, wasu sun kama bibiye-bibiyen matan banza, wasu kuma kallace-kallacen wayan nan a nan suke zuwa suke biyan buƙatunsu, wasu kuma tsabar fajirci, wasu kuma mugunta ne da ƙeta, azabtar da matan suke yi. Dukanku inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a madakata. Duk mutumin da ya ƙaurace wa matarsa, ya watsa kashinta, ya jefa ta cikin irin wannan yanayi, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Sai dai wanda yake bai da lafiya, yana da larura ko yake da ciwo. Don haka mijinki ya shiga hakkinki ya kuma cutar da ke. Ki yi ƙoƙari ki dawo ki lallaɓe shi, a yi masa nasiha, ku dawo ku ci gaba da mu'amala yanda ya kamata a daidai. To wannan abin da yake faruwa yanayi ne ya jefa ki ciki, kuma shi ne ya jefa ki. Idan har wani abu ya bayyana daga baya, akwai wanka a kanki, kamar yadda wanda ya mafarki zai yi wannan wanka, ke ma za ki, ko da ke matar aure ne. Ina jin shi ne abin da ta ce ko? Allah ya ganar da mu kuma Allah ya shirya da irin waɗannan mazaje.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai don Allah a yi bayani yadda ake shirya likkafanin maza da mata. Sannan akwai wani abu da ya kamata mai wankan gawa ya karanta. Sannan kuma take cewa wai da wace niyya ake yi, wace niyya ake yi.
To, mun yi bayani akan harkar likkafani tun a karatunmu na Ahkamul Jana'iz a aikace, amma ba laifi a gurguje za mu iya yi. Na farko dai, ya halatta namiji da mace a lulluɓe su da likkafani iri guda. Ma'ana in dai an rufe jikin mamaci kirif gaba ɗaya, ko mace ko namiji, in dai an lulluɓe mutum ya lulluɓa gaba ɗaya, to likkafanin ya yi. To amma ya tabbata a sunna bambanci tsakanin likkafanin namiji da na mace. Namiji ana lafa shi da likkafani guda uku, mace ana mata guda biyar. Yanda ake yi shine kamar haka. Likkafanin namiji zan yi bayani. Za a ɗauki guda ɗaya babba mai faɗi, yadi mai faɗi wanda zai iya laffe shi, ma'ana laffe shi zai iya naɗe shi. In an ɗauko shi daga damansa za a sa shi a hagu, a ɗauko daga hagu a mai da shi dama, zai rufe shi kirif, sai a ɗaure saman a ɗaure nan. Wannan guda ɗaya kenan na farko, za a shimfiɗa shi a ƙasa. Za a yi masa wando, in an ce wando zani kawai, zani ake wa, yanda mata suke ɗaura zani daga nan ƙugu i ƙasa, to haka za a yanka faɗin likkafanin kamar zani, wanda za a laffe shi. In na ce laffewa ina nufin za a naɗe shi, za a ɗaura masa shi kamar zani, sai a sa hannunsa kamar haka, hannunsa yana kan cibiyarsa ko ɗaya kan ɗaya haka, sai a ɗaure ƙasan. Sai na uku shine wanda irin wannan zanin ne za a yi shi, amma sai a naɗe shi gida biyu, sai a fidda wuya. Idan aka naɗe shi haka gida biyu, a tsakiyar sai a yanka da almakashi haka, a fidda shape na wuya kamar yadda teloli suke fidda wuya, sai a zuro masa shi, sai ya zama kamar 'yar shara. To wannan shine riga kenan. To shi ma sai a naɗe shi a ciki, kaga an naɗe ƙugunsa, an kuma naɗe me kafaɗarsa a haka. To sai ga ba abin da ya bayyana gare saura ina, saura kansa. To sai ka ɗauko wannan rawanin mai faɗin, ba rawani ba, sai ka ɗauko wannan likkafanin mai faɗin babban, sai ka naɗo shi gaba ɗaya har kansa, sai ka naɗe, ka ɗauko dama ka ɗora hagun, ko ka ɗauko hagun ka ɗora dama, ƙarshen kan sai a murɗe a murɗe sai a ɗaure, can ma sai a murɗe a murɗe sai a ɗaure, sai a yagi wani igiya a jiki, sai a naɗe a naɗe a naɗe. Shi amfanin wannan naɗewan don kada yadin ya buɗe ya bankaɗe. Duk namijin da aka yi masa likkafani aka ɗaure shi a cikin wannan abubuwa guda uku, to ya inganta. Wannan shine likkafani da ya zo a cikin sunna. To na mace kuma ana ƙara guda biyu ya zama biyar. Shi me ake da na biyar? Za ka yi mata irin wannan yadda ka yi wa namiji likkafanin mace, irin yadda ka yi wa namijin nan, to shi za a yi mata, mata za su yi mata. To sai kuma na ukun, ai na huɗun, sai a samu daidai cinyar ta haka. Yawanci mata za ku ga suna da girman cinyarsu na ƙafa da mazaunansu haka, saboda kar ya rinƙa kaɗawa a cikin likkafanin, to sai a ɗaure cinyan haka. Wannan shine na huɗun, sai a ɗaure cinyan wanda zai ɗame kamar ta sa matsatsen wando. To ko da an sa ta a cikin yadin likkafanin ba za a ga alamar jikinta yana kaɗawa ba. To sai na biyar ɗin, wanda shi kuma sai a mata khimari da shi, a lulluɓe shi kamar hijabi, sai a rufe kanta, wanda zai rufe kan da ƙirjin. Kun ga ita mace dama yawanci ai suturar ta ma ta fi na namiji yawa ai. Yanzu kai namiji za ka sa riga da wando, ita ko sai ta ƙara har da hijabi. To shi ma nan ɗin za a sa mata hijabi a lulluɓe kanta, sai a ɗauko wannan babban sai a naɗe ta gaba ɗaya. Wannan shine bambanci tsakanin likkafanin namiji da likkafanin mace. To ƙaddara ba a samu dama ba, aka yi mata irin ƙwaya ukun na namijin, shi ma dai yayi. Babu wani abun da ake karantawa idan za a ɗaura likkafani. Hakan an gama likkafani ba abun da ake karantawa illa kawai a bismillah idan za a fara. An fahimci wannan. Sai turare da za a sa, ana so a sa wa mutum turare, ba a so a kai mutum kabari ba da turare ba. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah gafarta mana.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai ta ji yaran da suka taso a gidansu ana ciyar da su haram har sun girma. Take tambaya suna da laifi ne? Saboda ta ji an ce wanda aka ciyar da su haram Allah baya karɓar addu'arsu.
To ai yaro kika ce, na farko dai yaro ai ba takalifa a kansa, yaro ba nauyi a kansa. Da haka abin da aka yi wa yaro Shi ai babu littafi a kansa, babu komai a kan shi. Abu na biyu, idan mutum iyayensa suna ciyar da shi haram ya girma, ya tabbatar cewa iyayensa haram suke ci, to ya ƙauracewa abincin da ake ci da shi, ya ƙauracewa abincin. Wannan shine abin da ya kamata yi. Da haka idan an ciyar da mutum, kuma musamman aka ce yaro, to bai da laifi. Amma in babba ne yana da halin da zai iya ƙauracewa sai ya ƙaurace. In bai da hali kuma ya ta addu'a Allah ya bashi hanyar da zai je samu halal ya ci. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai idan tana bacci sai ta yi mafarkin wata tsohuwa da muciya tana bin ta wai za ta kashe ta. Ko kuma wani ƙato yana bin ta ya kama ta shi ma dai haka ya ɗaga rigarta zai caka mata wuƙa sai ta zabura ta farka. Ta ce wai kuma tana yin azkar, ta ce dai a taimaka mata da addu'a.
Sai dai abin naki duk dai matsala ne, ko dai a biki da muciya, ko a ɗaga wuƙa za a soka miki, ko a biki za a kashe ki. Wannan shaiɗanu ne suke gamuwa da ita cikin dare.
Eh.
Duk wanda ya ga yana yin wani mafarki na tashin hankali, mafarki na tsoro, to ba ma sai ya tambaya ba, ya sani kawai akwai aljanu da suke kawo mai ziyara. Na yadda kina yin addu'a, amma wataƙila ba irin na annabi ke yi ba, ko kuma irin na annabin amma ba a daidai ake yi ba, ko ana yin sa ba a kan kimtsi ba, ko kuma an gamu da jarrabawa, ko da an yi ɗin kuma Allah ya jarrabi mutum. Ki ci gaba da yin addu'a. Addu'a gaskiya ne, addu'a ba ƙarya ba ne. Ki rinƙa ƙarawa da kwanciya da alwala. Kuma mutum ya rinƙa yin addu'o'i irin na annabi, ya shafe a jikinsa sannan ya kwanta ta ɓangaren dama. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa idan mace tana idda sai mijinta ya ga wani ɓangare na jikinta sai ya ce wai masha Allah. Shi ne take tambaya ya mai da ita ne ba tare da ta sani ba? Amma shi ne wai bai furta ba ko bai.
Haba malama, haba malama, wannan neman komawa take kawai. Haba malama, bai ki koma ba sai in ya ce ya mai da ke. Daman shi yasa ake gaya muku, idan miji ya sake ki, ki daina fita daga gidansa. Ki je ki idda a gidansa, wataƙila wata rana ya sha'awar ki, ya ra'ayinki, ya ga kin burge shi, ya ce ki dawo ma gaba ɗaya. To amma mata ba sa ganewa, sai su ga cewa wai in an ce su yi idda a gidan miji kamar an ciyar da su baya ne. Ba ci baya ba ne. Allah ma a Ƙur'ani ai cewa ya su yi idda a cikin gidajensu. Haka Allah ya ce. Da haka dan ya ganki ya ce masha Allah, ko ƙwaya 100 ya faɗa ba ki dawo ba. In gaya miki gaskiya, ba ki da bambanci da bazawarar da ya ganta a titi yake masha Allah. Don haka sai ki ta addu'a Allah ya dawo da ke, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ma take cewa idan miji ya saki mace tana jinin haila kuma bai maida ta ba, to jinin da take yi har da shi za ta ƙirga ko kuma ban da shi?
Idan ya sake ta tana cikin jinin haila
Bai maida ita.
bai mai da ita ba, kamar ya bai mai da ita ba, ma'ana bai dawo da ita ba.
Eh, bai dawo da ita.
Yauwa, a fita daga saɓani ta irga daga sabon jini.
Okay.
Fita daga saɓani, kar a ce ya yi ko bai yi ba, don ta fita daga saɓani. Amma wasu na ganin cewa za ta irga da wannan jinin, in ya zube to ɗaya kenan. Tunda ya mata ba a wajen jinin ya yi mata ba, a cikin jinin yake, illa iyaka dai kafin jinin ne. Amma dai fita daga saɓani ta irga daga sabo wanda yake zai zo bayan wannan, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa Malam, dan Allah mace musulma Bahaushiya za ta iya auren namiji wanda ba musulmi ba?
Bai halatta ba auren kafiri, bai halatta ba. Ki bi a hankali kuma ki taka tsantsan. Saboda yanzu wani yayi ne ake, musulma sai ta je ta kawo arne, 'yar musulmi ta je ta ɗauko arne, ko sun haɗu a jami'a, ko sun haɗu a makaranta, ko sun haɗu a wata ƙasa, ta zo ta ce za ta aure shi. Haramun, haramun ne. Yauwa, haramun ne. Annabi ya ce 'yarsa, 'yar annabi ba za ta taɓa zama a hannun 'yar ɗan maƙiyin Allah ba ma. Ina fata ana ganewa. Don a nuna muku izzar musulunci. Don haka ba a auren kafiri. Ki yi haƙuri, ki nemi musulmi ɗan uwanki da za ku mutu tare ku shiga aljanna insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa yau kusan shekarar ta 4 da auren mijinta, Ta ce da ci dai da sha da sauran buƙatu, ta ce daidai gwargwado alhamdulillah. Ta ce amma matsalar duk yanda za ta yi kwalliya to domin ta burge shi bai taɓa nuna ta burge shi ba. Ta ce wata 2 kenan babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu. Ta ce kuma Allah ya jarrabce ta da muguwar sha'awa. Ta ce abin baƙin cikin shine ya fi son rayuwa da matan da ba musulmai ba. Ta ce tana son mijinta amma ba za ta iya zama da shi a haka ba. Take cewa malam ya ba ta shawara.
To, ai kin shiga garari kam. Kin shiga garari. Sai dai Allah ya yi miki kuma Allah ya shiryar da shi. Duk macen da ta shiga cikin irin wannan yanayi, na farko dai matsalar ta ita ce kamar mijin ya ƙaurace mata wajen nawa, wajen wata nawa?
Wata 2.
Wata 2. To zan daɗa maimaitawa kamar yadda nake faɗa, duk lokacin da aka ce miji ya ƙaurace wa mace wani lokaci, to a daina ɗora laifin akan mijin kaɗai, a binciki matar. Da haka ki bincika halinki, ko kin masa wani abu ne na rashin kirki yake ladabtar da ke, duk da bai kamata ya ƙaurace miki sama da wata 1 ba. Wataƙila ƙazantarki, akwai matan da malam ƙazamai ne, da haka mijin in dai ya ganta a cikin wannan yanayi ba zai daɗa komawa wajenta ba. Wataƙila kina da mugun hali, ya dawo gida kin rufa shi da faɗa, kullum a turɓune, rai a ɓace, baya ganin haƙorinki, baya ganin kwalliyarki, baya ganin adonki. Dole ya ƙaurace miki. Ba ina goyon bayan ya ci gaba da ƙaurace miki ba, ina gaya muku sababin da ya sa da yawa maza suke ƙaurace muku. Mugun halin mace yakan sa miji ya ƙaurace wa mace, da girman kan mace yakan sa miji ya ƙaurace wa mace. Wani ya ce matarsa mulki take mai kamar basarakiya, sai ya je yana ta binta, yana ta lallaɓa ta, yana ta roƙonta, tana masa wulaƙanci. Ya ce ya haƙura da ita ko 'yar gwal ne ita. Haka suka yi ta zama suka ɗebi shekaru. Shine ta je tana cewa wai ya ƙaurace mata. Eh, ya ce na ƙaurace mata, amma ni ma wulakanci take min. To kaga wannan idan malami mai ba da fatawa bai yi bincike ba sai haura kan mijin. To amma dai yanzu mu ɗauka wannan mijinta ya zalunce ta, ya ƙaurace mata, kuma Allah ya jarabe ta da sha'awa. Dan kar ki je ki faɗa cikin halaka, ki gaya mijinki ya dawo, in bai zai dawo ba kuma ya sauƙe miki, je ki aure na musulunci, ki je ki auri wanda yake son ki, wanda kuma bai gaji da ke ba. Allah ya sa wannan mijin ba gajiya yayi da ke ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa don Allah malam yayi wa'azi akan maza masu neman mata. Wai ta ce jiya ta kama mijinta, wai ashe har zuwa zance yake bata sani ba, ga chat da mata babu kyan gani. Don Allah malam a bata shawara ya za ta yi.
Wato gaskiya injiniya, ya kamata fa mutanen nan fa su rinƙa gyara lafazinsu. Ni fa yanzu nake fahimta fa cewa kaga yawan da suke cewa mazan suna neman matan nan, ya kamata mu gane fa menene suke nufi da neman mata. Ita fa mace fa wani lokacin fa idan fa mijinta yana neman aure fa sunansa yana neman mata ne fa. Ko ba haka ba ne ba? Ni na ga abin ya fara yawa fa.
Gaskiya dai wai chat ne. Tunda ta ce ta kama shi ma na ɗauka za ta ce.
To yanzu dan Allah ka san me ta ce? Cewa wai ashe har zance yake zuwa bai gaya mata ba. A oke, sai ya gaya miki? Daman idan zai je zance, dama akwai wata aya ne a Baƙara ko a Nisa'i da Allah kasuwanci yake yi da abin nan. Wataƙila malamin jami'a ne ya ba da assignment, ɗalibai mata suka wataƙila. To kaga yanda ta ce yana neman matan nan, ya kamata mu rinƙa kiyayewa fa. Wani lokacin fa sharri suke wa mazan wallahi. Da haka ke ki ji tsoron Allah, ki daina ce mijinki yana neman, mai neman mata mazinaci kenan fa. Da haka nan gaban za ku mana tambaya, ku daina cewa mijinki yana neman mata. Idan yana neman matan halal, ma'ana yana neman aure, ba neman mata ake cewa ake yi ba. Don haka a nan idan har mijinta yana hira da mata a ɗakinta, a wurinta, bai kyauta ba kamar yadda muka ba da fatawa, kuma kina da hakki a shari'a ki nemi hakkinki a wajensa ta hanyar lalama da mutunci. Maganar zuwansa zance baki sani ba, kar ki zarge shi, don wataƙila kina da zazzafan kishi shi yasa bai gaya miki ba. Dan in ya gaya miki za ki daina cin abinci, za ki zo ki ta mai azaba. Abu na ƙarshe, ina daɗa ba ku shawara iyaye mata, duk wacce mijinta ya ce zai yi aure, To kar ta yi faɗa da shi, kar ta yaƙe shi, sai dai in akwai wani yanayi na zarafi wadda auren nasa zai cutar da ke, to wannan kan kina da dama ki iya ƙoƙarinki kar ki bari ya yi auren. Don saboda kare mutuncin 'ya'yanki da kanki ke, wataƙila kuma bai da halin da zai iya riƙewa. Amma ina shaida muku, in namiji ya ce fa zai yi aure fa sai ya yi. Kawai. In dai namiji ya ce zai yi aure, to ki ɗauka ya riga ya yi kawai. Kar ki ɗauka babansa zai hana shi, ko uwarsa za ta hana shi, ko abokanai za su hana shi, ko wata wai matarsa za ta hana shi. Wallahi baki isa ba in dai mijin wannan zamanin ne. To ina muku jaje, kuma ke ina daɗa jajanta miki, tunda kin ce mijinki ma har zuwa zance yake baki sani ba. Allah ya sa ya auro miki alheri.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba ta ce wai ta ji wani wa'azi da ake cewa idan mutum ya auri mace ta haihu bayan wata 6, addini ya mayar da mijin uban yaran da aka haifa. To amma wai ta ce tambayarta ta shafi, ba za ta rubutu ba a text message don ya shafi mutuwar wani nata mai shekara 50 a duniya a dalilin gado. To ni dai ban ga inda tambayar ta fito ba a wannan.
To sai mu ba da amsa akan abin da muka sani, muka fahimta. Kawai dai haka ne, duk mutumin da ya keɓance a ɗaki da mace ko sau ɗaya ne, in ta haihu masa a wata 6 ana danganta ɗan nan gare shi, don zai iya yiwuwa ɗan ya zama nashi ne. Wannan haka shari'a, in dai ya kai wata 6 to ɗa nashi ne. To sai dai kuma daga baya a yi wani bincike in ba a yadda ba, kuma an tabbatar da wani hujja da wani dalili ƙarara ko ita ta yi ikirari, to wannan haka ne. To amma in dai bai kai wata 6 ba to ba ɗan shi ba ne. Eh, ba ɗan shi ba ne, na wani ne aka kawo masa. To sai magana cewa wani ya mutu mai shekara 50, to wannan ba mu gane ba, sai ki sake rubutowa ko a sake rubutowa karo na gaba insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai wasu maza ba su da imani. Ta ce mijinta ya je ya faɗa wa 'yan uwanta ƙarya da gaskiya. Ya haɗa ta faɗa da su, babanta fushi yake da ita. Ta ce cikin wata 6 ne a jikinta, amma ko tausayinta baya yi, haka ya mayar da ita gida. Shine take cewa wai maza yawanci mugaye ne, maciya amana. Sun raina aure.
Wannan dai ta turo tana zagin maza kenan. Kaga har da kai fa a ciki.
Ƙwarai kuwa, wanda bata zaga ba.
Kai mai asata. Wannan jama'a zage-zage ta turo, sai dai haƙuri. Kuma saboda an mata ne ba daidai ba, ai mata uzuri.
Cikin wata 6.
Tana da tsohon ciki wata 6 an maida ita gida, kaga dole ta haɗa ta zagi uban kowa ma gaba ɗaya.
An haɗa ta faɗa da iyayenta.
Hajiya, da cewa kika yi mijinki maciyin amana ne kuma mara kirki ne da yafi. Amma yanzu malamin naki ma mai ba da fatawa duk kin haɗa da shi ai. Muna miki addu'a Allah ya warware kuma Allah ya daidaita ku. Ba mu san wani laifi kika yi ya mai da ke ba kina da cikin wata 6. Duk mijin da kaga ya ɗauki mata ya kai ta gida tana da cikin wata 6, to ina jin yana so ta huta ne, ko aiki ne mata yawa, ko ba ta yin abubuwa ne da yawa a gida wataƙila. Allah dai daidaita ku.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
Ta ce wannan mai tambaya ta gaba take cewa mijinta sai ya kai har asuba bai dawo gida ba. Ta ce kuma baka isa ka tambaye shi ba sai ya hau zagin ka. Ta ce tun da ta yi aure ta dawo kamar wata baiwa. Ko daɗin auren ma bata sani ba. Ta ce magana mai daɗi babu tsakaninta da shi, sai dai ya ɗauki wayarsa, ita ce abokiyar hirarsa.
To.
Ta ce a bata shawara.
To shawara dai, kin dai auro abin da zai, ruwan zafin da zai tafasa ki kenan. Eh, yanzu mijin da aka aure shi tun da aka yi aure baya dawowa sai bayan asubahi. To ai in dai ba sa'a ba wannan, amma ba mu san ba sana'arsa, ko dutin dare yake yi malam?
Ko ofisa ne?
Ko wani ofisa ne haka, ba mu sani ba dai ko? Mu kyautata zato. In dai ba wannan ba ne to kenan ko neman mata yake yi. Amma yanzu mu ba za mu iya hukunci ba saboda bata gaya mana me yake yi ba. Da kin gaya mana me yake yi yake dawowa bayan asuba, ba mamaki aikin da aka ɗauke shi daman aikin dare yake yi. Har yanzu kuma ba a canza mai duti ba. Ko ba haka ba ne ba? Idan ko neman mata yake yi, to a irin wannan mijin bai ma halatta ki ci gaba da zama da shi ba. Sai ki nemi ya sauwaƙe miki ko ya daina ya dawo kan hanya ta ƙwarai ku ci gaba da zama, ko kuma ya sauwaƙe miki ki je ki auri wani ba shi ba, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa akwai wani bawan Allah da ya kawo sadakinta, amma ya ce ba shi da kuɗin lefe. Ta ce tana son shi a haka saboda Allah. To amma 'yan uwanta suna ta yi mata gori kuma suna mata dariya, wai aure ba lefe, suna ta surutu, wai ita ba ta yi sa'ar miji ba.
Aure ba lefe, kuma ya ce ba za a yi dina ba sai dai a yi walima, ta ce ta yarda, fatanta kawai shine Allah ya albarkaci rayuwar aurensu.
Wannan mata Allah mata albarka, kuma Allah ya saka mata da alkhairi, Allah kuma ya ninka miki lefen da kika haƙura. Daman lefen ai ba dole ba ne, ra'ayi ne, kyautatawa ne da kuma yanayi idan mutum yana da hali da sukuni. Da haka sai ya zo ya baki sadaki, shine dolen dole a shari'a. Lefe kuma ya ce bayi da hali ba zai iya yi ba, kika yadda kika ce kina son sa. Allah miki albarka. Kuma ƴan uwanki suna kan kuskure, ƴan uwanki ba daidai ba ne, ƴan uwanki masu miki gori dan an miki aure ba lefe. Auren zai yi albarka matuƙar ba mijin yayi ne dan ya wulaƙanta ki ba. Kuma yanda kika yi saboda Allah kika ce kina ƙaunarsa za ki aure shi ba lefe ba dina ɗin, duk waɗannan ba sa cikin abin da Allah ya ce a yi dole a yi. Amma kyautatawa ne, kyautatawa. To bai da hali, tunda bai da hali ku taimaka ku rinƙa yin auren a haka dan a samu zaman lafiya da kyautatawa. Amma muna goyon baya duk wanda zai yi aure yana da hali ya yi wa matarsa lefe. Duk wanda zai yi aure yana da iko ya sai mata kaya. Mai lefe kayan sakawa ne na mata. Idan za su yi aure a sai musu akwatuna iyayen da Allah ya hore maka da sutura, matarka ce ba wani abun baƙin ciki a ciki. Ka saya mata, ka girmama ta, ka mutunta ta. Dan ya tabbata mazan wannan zamani da yawansu in dai suka riga suka shigar da mace gida suka yi aure, to wallahi ba sa mata ɗinki. Sutura za ta yi shekaru wani bai mata ba. Don haka ba laifi ba ne laifi don an yi shi, kyautatawa ne kuma al'ada ce wanda in dai ba a mai da shi dolen dole ba, aka ce ba za a yi aure ba saboda shi ba, to ai bai zama wani aibu ba. Eh, kuma yana da kyau a yi musu ɗin, a mutunta su, a kimanta su. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa Allah ya umarci mutane da su yi zumunci, to amma yadda zumunci ya lalace wai a yanzu, shin akwai laifi idan mutum ya taƙaita zumunci ga wanda yake yi da shi? Ma'ana.
Ai annabi ya gaya mana a hadisi cewa silman qata'aka. Wannan tambaya ta saba abin da annabi ya zo da shi. Manzo Allah ya ce ka sadar da wanda i yanke zumuncinka, wanda i daina zuwa gurinka shine za ka je. An gane ko? Balma a hadisi cewa aka yi wanda i daina zuwa gurinka ka je masa shine ma kai zumunci. Don haka a je a yi zumunci da wanda har baya yi da kai. Da haka laifi ne ka ce wanda yake yi da kai shi kaɗai za ka yi da shi. Laifi ne. Har wanda baya yi da kai ɗin ma in dai akwai hakkin zumunci to a je a yi da shi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa ya istikara akan wai 'yan mata biyu da yake nema zai aura. To amma ya ce ya fi son ɗaya har ga Allah. Wai ɗaya daga ciki tana yana ɗan zarge-zargenta saboda tana bin abokai haka wajen cin abinci da sunan wayewa. To shine ya ce yake cewa ya kasa samun natsuwa a kanta. To shine yake tambaya wai matakin istikara zai warware wannan zarge-zargen da yake ji ya samu natsuwa a kanta ko kuma ya abin yake?
Ai tun da ka fara zargi, ai ba ma zargi ba ne, tun da ka tabbatar ai tana yi. Duk yarinyar da take bin samari tana cin abinci, yaushe za ka ɓata lokaci kana wani istikhara a kanta? Sai dai in ka yi mata wa'azi ta karɓi wa'azi ta yadda ta gane kuskure ne. Amma ba addini ba ne, shakiyanci ne, shaiɗanci ne, tsiya ce. A ce wai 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 mace za ta zo tana bin, ba ni sunan shi, tana bin maza suna cin abinci da ita, kuma ka zo ka turo mana takarda wai za ka yi istikhara. Wace istikhara? Ka rabu da ita kurin ka nemi wata kilin.
Masu biyu.
Ba ta da garanti, ba ta da garanti, ba ta da tabbas. Kun ga ku daina wahal da kanku. In mutum yana neman yarinya ya ga ta fanɗare lalatacciya ne, ka bar ta ka je ka nemi wata. Wani sa'u sai wa haka tsir. Ga mata masu yawa nan 'yan albarka. Ka zo ka takura wa kanka kana bin wata wadda take bin maza. Allah sauwaƙe. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce malam yana so malam ya jawo hankalin mutane game da loan na banki, bashi na banki. Yanzu ya ce wai an fito da wani tsari haka kamar ba bashi za a ce ka sayi wannan, za ka sayi fom 2,000 sannan da sunan hannun jari, sannan za ka dinga ba da 4,000 da sati. So za a baka 40,000, za a ba wa mutum 40,000, sannan daga baya za ka dinga biyan wannan kuɗin. To amma in ka tashi biya, ya ce kuɗin da za su hau kai sun kai 15,000, abin da yake faɗa. To amma za a zo a ce wai ai transport money ne da sauransu da sauransu dai abin da yake faɗa. So
Duk waɗannan bayanai da kai ba sai ka ɓata lokaci ba kawai, hila ce da dabara na cin riba kawai.
Kuma a jiki ma an Rubuta interest money.
Kuma a jiki ma an riga an rubuta interest money. Da haka kuɗin riba ne, haramun ne. Haramun ne, haram ne cin riba, haram ne kasuwanci da riba. Ka bar musu kuɗin su, ka haƙura, ka nemi na halal. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa wai ya siya wa mahaifinsa turare. Da ya zo ganin gida sai ya ga ba a ɗauki wannan turaren ba, ma'ana mahaifin bai yi amfani da shi ba, sai ya ɗauka sai ya ba wa wani ƙanin mahaifinsa. So daga baya kuma sai mahaifin nasa ya rasu ba tare da ya dawo da wannan turaren ba. Shi ne yake tambaya yanzu dole sai ya ɗauki wannan turaren ya dawo an yi rabon gado da shi ko kuma yaya?
Gaskiya dai abin da ya fi dacewa kenan ya ɗauki turaren ya dawo da shi, don ya ɗauki kayan mahaifinsa ne, ya ɗauki kayan mahaifinsa ne ya yi kyauta cewa. To ya aika, sai mu ɗauke shi a matsayin ya aikata haram. Idan ya ce ya fasa kyautar da ya wa baban, to wannan ba za a kama shi da cewa ya ci kuɗin mamaci ba ko ya ci kuɗin mahaifinsa ba, sai dai a kama shi da cewa ya yi kyauta ya fasa. Dukansu dai abubuwa ne haramun ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wata ce ta ce za ta kai ta Saudiya akan za ta biya kuɗi sosai, mahaifiyarta sai ta ce ai akwai wani da ta sani da zai kai ta Saudiyar, za ta biya 2,500,000. Sai ta amince, sai da biza ta fito da komai sai aka ce wai jaka 25 za ta biya. To ashe wai jaka kowace jaka 250,000 ce. Sai ta ga kuɗin da za ta biya ya kai kusan miliyan 5 zuwa 6. Sai take cewa riba ne, ta ce ai riba ne. To bayan wasu, ta ce wasu kuma ba su bai fi su biya jaka 16 ba.
Ta kuma an ce ta biya 25.
Jaka 25. To sai matar take ce, matar da wanda ya kai ta sai zuciya yake cewa ta biya ko nawa ne. Shine take cewa to yanzu in ta biya jaka 16n ba ta da laifi? Saboda ita ta ce gaskiya kamar an ha'ince ta ne, bata san wannan lissafin jakar ba.
Ba ta da wani laifi, ai za ta biya kuɗin da aka yi yarjejeniya da ita ta yadda. Daman shi kasuwanci ai bitaradi ne, da yadda ne, da yarjejeniya ne. Da haka kuɗin da ka yadda da shi aka yi ciniki da kai, to shi za ka ɗauka ka biya. Kuɗin da aka gaya miki na farko wanda da shi kika gamsu cewa za a kai ki Saudiya, za ki je ki aiki ki biya su, shi za ki biya. Taro in sun ƙara miki kar ki biya, don kuɗin zalunci ne. Yaudara ce da su, ba su da kirki wasu mutane masu wannan sana'ar. Ka duba malam, an ce mata za ta biya wannan kuɗi na farko nawa aka ce mata?
Ita a tunaninta miliyan 2 da ɗari biyar.
Za ta biya, an gaya mata a kuɗin Najeriya. To kawai don shakiyanci kuma daga baya sai aka ce mata za ta biya jaka 25. Kaga za ta iya ɗauka mako bayan biza ta fito.
Bayan biza ta fito kafin ta tafi.
Kaga wannan yaudara ce ai. Wannan cin amana ne. Kuma daga nan nake kira ga 'yan uwanmu waɗanda suke zama a ƙasar Saudiya suke irin wannan sana'a ta ɗauko mutane ku kai su ƙasar Saudiya, ku kula da abubuwa kamar haka. Na farko dai ku sani 'yan uwanku ne talakawa da suke cikin talauci da yunwa da wahala da buƙata, kuka ɗauke su kuka kai su, ku daina amfani da wannan kai su kuna bautar da su. Akwai wanda malam in ya ɗauke kai ka ba a gama biyan kuɗin. Ba a gama biya. Suna nan barkate. Ko zuwa na aikin hajjin nan bana na samu fatawoyi irin wannan bila adadin. Malam na zo tun da na zo nake biyan kuɗi, ya ce har yanzu ban gama biya ba. Saboda sun samu 'yan ƙauye, sun samu mara wayo. Kuna cin haram wallahi. Wallahi duk hajiyar da, duk alhajin da ya ɗauko wata ko ya ɗauko wani ya sa shi ya yi ta mai aiki, ya biya shi kuɗinsa, yana cewa bai ka biya ba, bai ka biya ba, ka sani wuta kake ci, haramun kake ci. Kuma duk wacce ta kirtaci, ta kintaci iya kuɗin da take ganin ta biya yadda kowa yake biya, ta daina biya. Ku haɗu a kotu kawai. Ta ce na gama ba zan sake biya ba. Akwai waɗanda masu sana'a ce su da kansu suka zo a Madina muka zauna, Allah ya saka musu alkhairi, suka gaya musu suka ce malam akwai masu yi. Akwai wanda sai ka biya sai ya maka rikicin lissafi, sai ya ce ai baka biya ba. Haka suke da wai da haka wai mutum wai ya je Saudiya a garin Annabi Muhammadu wai yana tara kuɗi irin wannan kuɗin haram. Wallahi tallahi kuna cin haramun ne kuma kuna zaluncin talakawa masu ƙaramin ƙarfi.
Ka ɗauko yarinya ƙarama budurwa 'yar shekara 17, ta kai shekara kusan 25, wai har yanzu bata gama biyan kuɗinta ba, kuma duk watan duniya sai ka karɓi kuɗi a wajenta. Fan kaza, fan kaza, fan kaza. Ku ji tsoron Allah, ku ci halal. Abu na biyu, duk wanda ya je ya ɗauko maɓarnaci ya kai shi ƙasar Saudiya, to duk ɓarnar da ya yi da hannunsa a ciki. Manzon Allah ya faɗa cewa la'ana Allahu man awa muhdisan. Allah ya tsine albarka ga wanda ya taimaki maɓarnaci ya kawo shi guri aka yi ɓarna. Kun san mazinata ne kuke musu biza kuna kai su ƙasa mai tsarki suna zina. Kun san ɓarayi ne kuna musu biza suna zuwa ƙasa mai tsarki suna sata. Kun san da aurenta ta kashe aurenta a dole, auren a dole ta gudo daga wajen mijinta ta taho, kuka biya mata, tana shakiyanci, tana shedanci. Duk ɓarnar da suka zo suka yi kuka ɗauko suka kawo su, matuƙar kun san masu irin wannan ɗabi'a ne, to kuna da hannu a kai. Amma wanda ka kawo shi da kyakkyawan niyya, kuma kai baka san yana da niyyar ɓarna ba, ya zo ya ɓarna, wannan Allah bai zai kama ka ba. Kuma ina daɗa jaddada muku cewa zama a ƙasa mai tsarki fa ba daidai take da zama a ƙasa ta Amerika da Ingila da Faransa ba. Wallahi ɓarna a Saudiyya ba daidai fa take da ɓarna fa a Faransa ko a Amerika ba fa. War Allah Qur'ani a ce a cikin Qur'ani cewa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda ya niyya kawai, niyyan ɓarna da zalunci, niyya fa ba wai ya aikata ba, niyya kawai idan mutum ya, Allah ce nuziqu min azabin alim, sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. To amma mutum ya zo ya ɗauko mutane ya zo ya kawo su suna karuwanci a ƙasar Saudiya, ko suna neman mata a ƙasar Saudiya, ko suna satan kayan mutane a ƙasar Saudiya, kuma kai ne katigin da ka je ka ɗauko su ka kawo su, wallahi sai ka tsaya gaban Allah ka amsa tambayoyi. Kun cutar da ƙasar, sannan kun cuci 'yan uwanku musulmi, kuma kun zalunce su. Zulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Allah ya gane da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa don Allah malam ya taya ta da addu'a, suna cikin damuwa da jarrabawa. Allah ya sa ta zame musu alkhairi, ya ɗora su akan mahassada.
Ubangiji Allah ya baku nasara kuma ya ɗora ku akan mahassada, ya ɗora mu akan mahassada gaba ɗaya, kare mu daga dukkan waɗanda ba sa son mu suke ƙin mu, ya haɗa mu da masoyan mu ko da ba ma kusa da su. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai dan Allah babu kyau a ce dan annabi in za a roƙi mutum kenan?
Idan ana yin magiya dan Allah ake cewa, shi ma manzon Allah haka ya koya mana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai dai a ce dan son annabi ko dan ƙaunar annabi. An gane ko? Yawwa. Amma shi annabin shi ya koya mana abu ne da ya shafi aƙida, dan Allah ake cewa. Idza sa'alta fas'alillah. Yawwa. Na'am.
Yau mai tambaya ta gaba take ita ma addu'a take so a taya ta da ita, Allah ya ba ta ikon riƙe 'ya'yan da mijinta ya bar masu marayu, kuma a yi nasiha akan cewa to dai haka ta ce a mata.
To Allah ya taimake ta marayun da aka bar mata.
Ina ta cewa ba za ta iya ba wai. Ina ta cewa ba za ta iya riƙe su ba.
To To yanzu mijinta ne ya mutu ya bari. Ina za a kai su? Zubar da su za a yi?
Wallahi ana ta mata nasiha wai ba za ta iya riƙe su ba.
To ya za a yi da su?
To shi.
To sai a raba wa 'yan uwan miji, a raba wa dangin miji. Kuma malam za ka iya cewa tana da gaskiya. Miji ya mutu bai da komai, ya bar mata 'ya'ya bakwai takwas, tana da ƙarancin shekaru, ba sana'a, ba dangin arziki da za su taimake ta, ba za ta iya yi ba. To wannan shine amfanin hukuma ta musulunci da za ta duba ta taimaka wa gajiyayyun mata irin wannan. Kuma wannan shine amfanin attajirai mawadata da suke tare da mutane su rinƙa duba masu hali irin wannan. Yanzu ga mace ce, miji ya mutu ya bar mata 'ya'ya, da kanta tana kukan cewa ba za ta iya riƙe wannan 'ya'ya ba. To kun ga sai dai a taimaka mata dai kawai shine. A taimaka mata da addu'a Allah ya taimake ta, sannan kuma a taimaka mata da ɗan abun hannu, Allah ya yassare mata, wallahu alam.
Mai tambaya ta ƙarshe ita ma addu'a ce, ina ga ta ce a yi mata, iyayenta suka turo a taimaka mata da addu'a, a mata sihiri ne mai ƙarfi, yanzu haka tana cikin wani hali bata ma san inda take ba.
To inna lillahi wa inna, Allah ya yi mata, Allah ya yi sihiri bai da daɗi, sammu bai da daɗi, yana cikin abubuwa waɗanda suke masu sosa rai ƙwarai da gaske. Allah ya kare mu.
Kuma shi sammu da sihiri da kake gani ba wanda ya fi ƙarfinsa sai wanda Allah ya kare kawai. Fatanmu Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, kuma ta yawaita karanta Falaki da Nasi, ta yawaita karanta Suratul Baƙara, a yawaita wankan ganyen magarya. A duba addu'o'in da muka bayar na karya sihiri da lalata sihiri ɗin nan a rinƙa yi. Kuma mutum ya dage da bawa kansa kariya da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala da yawan yin azkar da addu'o'i na safiya da maraice da kuma kulawa da zikirai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato karantar da mu a sunna don neman kariya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada akan abin da muka faɗa, wanda muka yi kuskure kuma ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Akwai wani abu ne?
Eh, to masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin. Kada ku manta za ku iya turo da tambayoyinku ta cikin group na Malama Hafsat, wanda suke ciki za su iya dinga turo tambaya, sai kuma masu turo tambaya ta shafin Facebook na Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya da kuma TikTok na shima Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya da kuma na TikTok na shima Injiniya Abdullahi Adam Musa. Sai kuma masu turo da text message, saƙon karta kwana kenan, za su iya turowa a kan lamba 07086586509. Sannan masu turowa ta WhatsApp su ma za su iya turowa a kan 08098459565. Sannan muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Salis Muhammad Nasir da kuma Ahmad Ibrahim Muhammad Gidado da kuma Salihu Muhammad Sani Giyaɗe. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, za a rufe mana da addu'a da kuma to da halin da ƙasa take ciki dai har yanzu.
To, muna roƙon Allah na farko 'yan uwa da suka taimaka wajen zama da mu kusan awa 2 suna ɗaukan wannan karatu. Allah ya ba su lada, Allah kuma ya haɗa mu a cikin ladan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko ƙarancin fahimta ga sharrin masu sharri da makircin masu makirci. Allah kuma ya ba su nasara, ya zaunar da su lafiya, ya kiyaye su da dukkan abun ƙi wanda ba a so. Ƙasar Nijar 'yan uwanmu ne musulmi, kuma muna maƙotaka da su jiki da jiki, kuma jininmu ne, su ma jinin su ne mu. Duka dai muna tare a cakuɗe muke gaba ɗaya. Na biyu, ƙasanmu ta Najeriya ana cikin wani yanayi kamar yadda kowa ya sani, ba sai an yi sharhi ba. Kuma yanzu yanayin da muke ciki yanayi ne na addu'a, yanayi ne na mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ka yaye mana masifar da muke ciki, Allah ka yaye mana tashin hankalin da muke ciki, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka raba mu dukkan fitina, ka raba mu dukkan tashin hankali.
Amin.
Ubangiji Allah ka kare mu da karewarka. Shugabanninmu da aka yi ta zanga-zanga akan hali da ake ciki a wannan ƙasa, Allah ba su ikon gyara abin da ake tuhumansu da zarginsu ko abin da ake da tabbacin sun aikata wanda yake ba na daidai ba. Allah sa su karɓi kurakuransu, ya ba su ikon gyarawa kuma ya ba su ikon kyautatawa talakawansu.
Amin.
Har yanzu ana cikin matsi, har yanzu akwai tsada, har yanzu akwai wahalhalu, har yanzu akwai ƙunci, har yanzu ana jiran me gwamnati za ta yi wa wannan al'umma. Har yanzu ana bin gwamnati bashi, har yanzu ana jira. So muna yin addu'a Allah ya ba ku ikon yi, Allah ya ba ku ikon yi. Allah Ubangiji ya cire muku son zuciya, Allah ya sa muku tausayi, Allah ya sa muku jin ƙai. Mu kuma mabiya Allah ya ba mu haƙuri, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu ikon yin abin da yake na daidai, ya raba mu da zaluntan kawukanmu ko mu zalunci wasu. Duk abin da zai kawo mana tashin hankali a ƙasar nan Allah ka raba mu da shi. Duk abin da zai wargaza zaman lafiyar mu a ƙasar nan Allah ka kare mu da shi. Duk wanda zai mana wani ƙulle-ƙulle don ya wargaza mu, ya kawo mana tashin hankali da ruɗani a wannan ƙasa tamu Najeriya, ya Ubangiji kar ka ba shi nasara. Samarinmu, matasanmu, Allah ka gyara su, Allah ka gyara su, Allah ka shirya su. Gyararrun ciki Allah ka ba su yadda za su yi, ka inganta musu rayuwa, ka ba su dama da za su iya wa al'ummar su aiki, kuma ka yi mana arzikin zaman lafiya, ka yaye mana dukkan tashin hankali, ka yaye mana dukkan musifa. Ubangiji ka zaunar da mu lafiya, ka kare mu daga dukkan baƙin ciki, ka kare mu daga dukkan damuwa, ka ba mu farin ciki, ka ba mu yalwar arziki, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha. Allah, yunwa da take fuskantar wannan ƙasa Allah ka yaye.
Talaucin da yake fuskantar wannan ƙasa, Allah ka yaye. Tsadar kayan masarufi, tsadar kayayyaki, Ubangiji Allah ka taƙaita mana ba don halinmu ba. Allah ka zaunar da mu lafiya. Malamanmu Allah ka saka musu da alkhairi, kuma ka ba su ikon yin haƙuri wajen da'awa da karantar da mutane da gaya mutane gaskiya da daɗi ko babu daɗi. Allah kuma ka haɗa mutanenmu, musulmanmu da malamansu, ka zaunar da su lafiya, kuma ka raba su da ainihin faɗa a tsakaninsu ko ƙoƙarin jefa su cikin fitina da rashin jituwa a tsakaninsu. Duk wanda yake da wannan niyya ta neman ya raba tsakanin malamai da talakawa, malamai da mabiya, malamai da sauran musulmi, Allah kar ka ba shi nasara. Ubangiji Allah ka ba mu alheri, ka ba mu albarka, ka ba mu rayuwa mai daɗi. Marasa lafiya mu ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka ƙara musu lafiya, ka tsare musu lafiyarsu. Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu suturta kanmu, kuma Allah ka rufa mana asiri, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka rufa mana asiri. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka yaye mana fitina, ka ba mu kwanciyar hankali. Marasa lafiyan mu ka ba su lafiya, masu lafiyan kuma Allah ka inganta musu lafiyarsu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.